Sannu da zuwa zauren Belada Vision Enterprises. Welcome. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum. Yanzu za a saurari karatun littafin Taskun Mugu, sashi na shida na Bello Adamu Sokoto. Littafi mai lambar wallafa ISBN 978314987 3, wallafar 2016. A wannan karatu an yi amfani da kiɗan mafarauta a fadar Sarkin Haɗejiya daga Nigerian Culture TV. Da fata za a lamunce mana. Wanda ya karanta littafi Bello Adamu Sokoto. Taskun Mugu, sashi na shida. Yau kwana biyu ana ta shawo kan Mai Baka da ya yarda a yi auren Ladidi da Zalangadi, amma abin ya gagara. Dukkan mutanen nan sun shaida, wato Mai Baka da matarsa da Ladidi da Garba da Mai Gari da Zalangadi, babu mai shakat, ba wanda ya huta wa rayuwarsa. Amma duk Mai Gari ya fi su rashin kwanciyar hankali. A duk safiya sai saƙon Zalangadi ya yi masa tuni da makomarsa. Gobe idan bai ci nasara ba, to Zalangadi zai ɗau yin hukunci da kansa, Mai Gari kuwa ya san sauran. Don haka ya sa a kirawo wanda zai auri abokiyar Ladidi, wato Lami. Ya yi musu alkawali da kyautata musu muddin sun sa Ladidi ta yarda ta auri Zalangadi. Abokiyar ta kawo wata ziyara gida kuma ta yi mata magana ta yarda da maganar Mai Gari. Kin gani, ina amfanin baɗi babu rai da auren wahala, ai gwamma auren daɗi, in ji ta. Ladidi ta ce mata, wai kuwa Lami, ke ce ke wannan magana? Ai wallahi komi daɗin guda ba a rangaɗawa hasara ita. Ta yaya zan bar maganar uwayena wadda ita ce riba kuma ta dace mani in ɗauki taki maras kai kuma hasara a gare ni? Ai wallahi da in auri wanda ba karni na ba kuma auri saki, gwamma in auri tsofo tuguf. Ashe ke yanzu kin gwammace baƙin ciki na da farin ciki na. Duba Lami, yadda zaki auri saurayi yaro shar, ni ma haka. Kowa ya zaɓi mai kamarsa, ni ma na zaɓa yaro shar yadda nake yarinya tsaf, mu tsufa tare, ya kare ni in kare sa daga azabar rashin so ko ƙauna. Mu yi zama irin na taimakekeniya, mu yi ƙuruciyar mu tare, mu yi samartakan mu da budurcin mu tare, mu tsufa tare. Haka shine rayuwa. Ba a aje ni cikin gida ba in biya wa Zalangadi muradinsa, ya ci moriyar ganga ya jifa da kore. In haka kike so, to ke ba ki riƙa ni amana ba. Don Allah kama taki hanya, ni na yarda da zaɓi na, zaɓin iyayena. Lami ta yi shiru, ta rasa ta cewa. Maganar Ladidi ta kama ta sosai, ta gane lalle ba ta kyauta ba, saboda maganar ta ba gaskiya a cikinta. Ta dai ga ya kamata ta roƙi abokiyar ta gafara a yi zaman arziki. Don Allah ki yafe ni, in ji ta. Wannan magana ta bashe ni, wallahi ina yi maki fatan alheri kuma ina tare da ke. Ni ma dai na gane gwamma auren Garba da Zalangadi, domin ko a tsawon rai Garba ga alama ya zarce shi. Ina amfanin yau kina budurwa gobe gwauruwa? Allah ya uwace, amin. Ladidi ta ce, a to kin gani dai, ni kam zuciyata na gun Garba, babu shi babu ni. Allah dai ya uwace, amin. Ke Ladidi, Talle ta kira ta. Na'am inna, Ladidi ta amsa mata. Yo kusa ki tanya ni ribiɗi, in ji Talle. Mu dai tanya ki inna, ita ma Lami ta karɓa mata. To ku taho mu gani ‘yan mata, in ji Talle. Su duka biyu suka tashi zuwa aikin. Aka kama ribiɗi ana lugude ana mama. Haka ta ba Talle shawa, abinka da mata sai ta samo duwatsu tana yi musu ‘yan kara a turmin. Suna ta haka har Mai Baka da wani ƙaninsa suka shigo gidan. Ya tsawata musu kada su wuce gona da iri. Zambo ya shigo ciki. Sun tsunduma cikin daka har ‘yar rashin jituwa da ta shiga tsakanin Ladidi da Lami ta wuce. Idan kun yi dunhi sai ku tafi ku sawo nono, ku ko dawo da sauri don ku yi kirɓi. Talle ta ce wasu Ladidi, ku hanzarta kun ji ‘yan yara. Su kuwa suka ƙara hanzari don a gama nan da nan. Bi da bi, Ladidi ta ribiɗi, Lami ta yi tankaɗe, suna jin daɗin aikinsu. Talle ta yi wa su Mai Baka shimfiɗa suka zauna, ta kawo musu ruwa suka sha. Ita da ƙanin Mai Baka suka yi ba'arsu ta matan samari, kamar yadda abin yake al'adar Hausawa da kuma suka saba yin sa. Da ba'a ta lafa, Mai Baka ya ce da Talle, mun yi shawara ni da ƙaninki, yana nufin ƙaninsa, ya fi kyau gobe Garba ya tafi gida ya dawo da mutanensa a ɗaura aurensa da Ladidi, kowa ya huta. Ko me kika gani?
Ai wallahi wannan duk shi ya fi, a bari ya huce shi ka sa da rabon wani. Ladidi dai a ta hamce, to jira na me? Garba yanzu ai kamar ɗan gidan nan ne. Gaskiya a yi haka Jatau ya fi, wallahi kun yi shawara ta gari, in ji Talle. Su Ladidi dai suna can wajen dabi, don haka ba su san Masar da ake toyawa ba. Kira mana Garba, Mai Baka ya ce wa ƙaninsa, yana nan gidan baƙi. To, ƙanin nasa nan da nan ya zama na tsaye, ya kuma tafi ya kirawo Garba. Da shigowar su Garba sai suka haɗa ido da Ladidi, kowa ya yi murmushi. Lami na ɗaukar hotonsu, ita ma ta darje da kyakkyawa ta ce, ayyururi, Allah na tuba. A lokaci guda kuma ta duba wajen su Mai Baka, kunya ta kama ta, ta noce kai tana tankaɗe, tana dariyar mai kunya. Garba ya isa gun Mai Baka, ya tsuguna ya gaida shi ya ce, gani baba. Mai Baka ya amsa masa gaisuwarsa ya ce, abin da ya sa na kira ka don yanzu ka sa himma ka tafi gida, ka taho da mutanenku a ɗaura auren gobe ko jibi ko gata Alhamis. Mun ga haka ya fi dacewa idan mun so mu tsare wannan kace nace, sai ka shirya yau ka isa gida ka yi musu bayanin irin halin da ake ciki da yadda duk lamura suka kasance. Garba ya ce, to in Allah ya so kuwa ina isa gida zan faɗa musu, gobe ko jibi za ka gan mu. Mai Baka ya ce, to shi kenan, duk dai yadda hali ya yi ko caccako aka kai ba damuwa, sai ka sa himma. Garba ya tashi ya ɗauki kayansa ya juya zai tafi garinsu. Dakata Garba, in ji Talle, bari ka sha hura tunda ba a daɗewa ba a gama damu ba. Mai Baka ya ce, haba damun me, kai sa himma kafin a gama damun nan ai motar ku ta tashi. Ashe ma ba su sani ba. Ladidi ta ɗauki hannu, Garba tafiya zai yi, nan da nan ta ɗebo masa wata yamammar fura ta bashi. Shi kuwa daga nan kai tsaye ya kafa baki ya ja ta, sai da ya jinye rabinta, ba don yana buƙatar ta ba, a'a, sai don ƙauna ta kawo masa furar. Don haka shi ma ƙauna zai sa ya sha furar. Mai Baka da ƙaninsa suka kau da kai, suna yi kamar ba su gani ba, suna ta maganar su da nasu tsari. Abin da yaran suka yi kamar da ɗaya duniya sun saba yin haka. Ai Bahaushe ba fullo ba ne, balle ya kasa cin abinci gidan surukai. Garba ya baro gidan Mai Baka ya tasamma tasha, bai sani ba ashe wani mutum na biye da shi har ya isa tasha, ya kuma samu ƙaramar mota, ɗan jira kaɗan za su tashi. Ashe tun jiya Zalangadi ya yi ƙwaƙƙwaran shiri na lalle idan yana son yarinyar nan to sai dai a yi wata dabara don ubanta bai yarda a bashi ita ba. Aka umarci mai gari da ya ci gaba da shirin ɗaura auren Zalangadi da Ladidi ranar Alhamis. Aka kwaɓi mai gari da kada ya kuskura ya faɗi batun haka da aka yi da shi don ƙara kange shi. Sai aka sa mashi wasu barori guda biyu don su tanye shi hidimar ɗaurin aure, kuma su tabbata bai kawo wata cikas daga abin da ake buƙatarsa da shi ba. Da mai gari ya fita, aka hannunta wani hatsabibin yaron Zalangadi nauyin sato Garba, wato dai a kamo shi a tsare shi har sai an gama bikin auren gaba ɗaya, sa'annan a yi masa rakiya ya bar Garbasawa. An ba mutumin mota da wasu mutane uku da za su taimaka masa wannan aiki. Wasu mutane kuma su uku aka ba su aikin sato Mai Baka da Ladidi. Akwai wata mata da za ta zauna gidan Mai Baka tare da Talle har sai an gama aikin da ake na ɗaurin auren. Ita kuwa Ladidi za a kai ta gidan mai gari domin da an ɗaura aure wai sai mai gari ya kawo ta tare da uwarta, sa'annan a saki Mai Baka su dawo tare da matarsa daga gidan Zalangadi. Ka kuwa san duk wanda ya ga haka sai ya zaci da yardar su aka yi auren. Garba da Mai Baka ba san abin da ake ciki ba, saboda haka ya shiga mota abinsa yana ta dubin idan ya isa gida yadda za a yi. Shi kuwa mutumin da ya biyo shi ya sanar da sauran gungunsu da ke cikin motar suna dako cewa Garba ya shiga motar zuwa Mai Kyasuwa, don haka sai suka ci gaba da dako har sai da motar ta tashi. Motar da Garba ya hau zuwa Mai Kyasuwa mutum takwas take ɗauka, amma aka danƙara mata mutum 11, kuma ga alama motar tsohuwa ce. Motar yaron Zalangadi kuwa sabuwa ce, ta fi ƙarfi da lafiya, don haka sai suka ba motar da Garba yake ciki tazara don a fita daga gari. Da motar su Garba ta shiga dogon awo mai itatuwan gandun daji kowane gefenta, kuma ƙarshen awon akwai kwana da hawa a gaba. Don haka sai yaran Zalangadi suka sa fitilar 'yan sanda a saman motarsu suna ta Tana wal wal wal, amma babu jiniya har suka wuce motar su Garba. Da wuce su sai suka fara yi wa direba alama cewa ya tsaya a gefen hanya. Suka kai wani wuri kafin a gama hayi suka tsaya. Mutum biyu daga bayan motar suka fito suka yi wa direban motar su Garba alamar ya tsaya. Direba da ya ga mota da fitila a kanta kuma tana walwalniya sai ya zaci 'yan sanda ne, don haka dole ya tsaya. Mutane biyu kowane ya bi ta gefen ɗaya na motar har suka kawo ga direba suka tsaya. Ɗaya ya ce wa direba suna duban wani ne, don haka kar ya damu, za a sallame shi da zarar sun gama binciken su. Ɗaya mutumin na riƙe da hoton Garba irin wanda aka gwadawa mai gari yana dubawa. Dama ya san Garba na cikin motar, amma dai yana dubawa don wai a ga da miyan hukuma yake aikin. Can ya dubi Garba ya dubi hoto ya ce wa Garba, "Malam fito." Shi kuwa ɗayan da ganin haka sai nan da nan ya yi wani shiri kamar wanda zai ci ƙaho. Jama'a na cikin motar duk hankalinsu ya koma gun Garba. Ba wanda ya san shi domin dukkansu 'yan garin Girbasawa ne. Garba kuwa abin ya ba shi mamaki, ya rasa yadda zai yi tun da gashi har 'yan sanda na biɗarsa har da hotonsa a hannunsu, dole ya fito. Suka tambaye shi ko yana da kaya, shi kuma ya ce wasu ba ya da su. Mai riƙe da hoton ya ce wa direba sai ya ci gaba da tafiyarsa, shi kuwa Garba za a da shi hedikwatar 'yan sanda don ana buƙatar wani bayani daga gare sa. Nan da nan Garba ya nasa a ransa mai yiwuwa dangane da mugu ne, in haka ne kuwa ai ba shi kaɗai ya shiga gidan mugun ba, don haka ba damuwa ya fito. Yaran Zalangadi suka sa Garba tsakaninsu suna riƙe da shi, suka yi macinsa zuwa wajen motarsu, ba su yarda ya fita riƙonsu ba. Shi kuwa Garba bai bijire musu ba, tsammaninsa 'yan sanda ne. Da isowarsu gambun da Garba zai shiga mota, sai babbansu da ke zaune gidan gaba ya fito ya tsaya daidai ƙofar da Garba ke fuskanta, har sai da ɗaya daga cikin yaran nan biyu ya gewayo ya shiga motar, suka sa Garba a tsakaninsu. Sa'annan shi babban nasu ya koma mazauninsa a gaba ya zauna. Duk a lokacin kuwa direba yana kan sitarinsa bisa kwatanci yana ta danna totur, mota na ta wur-wur yana ta gasa inji. Direban motar da Garba ya baro kuwa suka wuce su, suka waiwayo su suna al'ajabi da ganin lalle Garba wani mai laifi ne 'yan sanda suka kama. Da yaran Zalangadi suka ga dai lalle sun yi aikinsu sai suka juya motar su suka koma Girbasawa. Ganin haka sai babbansu ya ce a sawa Garba emkwa, aka kama hannayensa aka ƙaga masa emkwa. Shi kuma direban motar tuni ya sa wuta, ga su nan a guje akan hanyar zuwa gidan Zalangadi. Ashe lokacin da Garba ya fito, fatalwar Sale ba ta nesa daga wurin yana shawaginsa a Girbasawa. Can sai ya hangi motoci biyu sun tsaya, da yake shi da haske yake tafiya ba wuya sai ga shi har wurin, ya ko gane Garba, ya kuma ga daban al'ajabi a fuskar Garba, sai ya biyo motar ya zauna gaba bisa agogon maleji, amma ba wanda ke iya ganinsa tunda shi iska da haske ne tattare wuri guda. Sale ya gane Garba, ya kuma san da gani an sa wa Garba ankwa, to Garba yana cikin hatsari. Sai ya manta da tashi rayuwar yawon biɗar mafaka, ya bi su Garba domin ya ga yadda al'amari zai kasance masa. Sai da mota ta nufi gidan Zalangadi sa'annan Garba ya gane ashe dai waɗanda suka kamo shi ba 'yan sanda ba ne. Sa'annan kuma ya gane wannan shiri ne bai rasa nasaba da auren Ladidi da Zalangadi ke so ya yi. Garba ya ga ba yadda zai yi ya fita motar nan da yake yana tsakiyar yaren Zalangadi. Ya haƙura kuma ya ga a kai shi inda za a kai shi, sa'annan ya yi shirin da zai yi ya fita. Mota ta iso har bakin wani ɗaki da ke bayan gida ta tsaya kuma aka fidda Garba, yaran suna riƙe da shi mammatse, ba su yarda ya samu shaƙat ba, suka shiga da shi wani gida suka jefa shi cikin wani ɗaki. Ɗakin yana da zurfi kuma ƙofarsa ɗaya ce kuma ba shi da taga. A wata kwanar ɗakin a bangon da gambu yake akwai wata akwatin kallo wato talabishin sama rataye. Daidai sama da akwatin mai yiwuwa kyamarar ɗaukar hoto ce. Da alama bangayen ɗakin masu shanya kuwa ne domin an sa wani irin bargo ne a bangayen, kuma abin nan gaban Sale aka yi shi amma ba wanda ke ganinsa. Mutanen Zalangadi suka kulle ɗaki suka fita. Sale ya bi su har zuwa inda daraktan Zalangadi inda suka faɗa masa sun gama aikinsu. Darakta ya ce madalla, yanzu sai a kamo Ladidi da Mai Baka dukansu a kawo su nan, amma za a kai Ladidi gidan mai gari da an tashi ɗaura aure. Aureki Cewa da mutumin da shi ne ya shugabanci kamo Garba, "Baka gama aikinka ba har yanzu, kai za ka tafi, ina so lalle a kawo min Mai Baka da Ladidi nan, ka gane?" Auraki ya ce, "I, mai gida." Darekta ya ce, "A yi wannan aiki da dare sa'ad da suke barci kuma ba su san da wannan farmaki ba, ka ji ko? Ban son kowa ya ji, kowa ya gani, ka san yadda za ka yi ko?" Auraki ya ce, "Haka ne mai gida, abin da ka koya min wane ni in manta da shi?" "Yauwa, haka nake so in ji, to sai ku je ku tattauna shirinku," in ji darekta. Lokacin kuma ya juya wajen wani mutum, kai da ka gan shi sai ka ce shawaraki, amma sai muguwar gulma da kashe kunne. Wajen baza jita-jita bisa ƙarya ba wanda ya fi shi. Darekta ya ce masa, "Kai kuma gobe tun da safe ka sallama wa Mallam Habbi, ka faɗa masa mai gari na neman sa, ƙafarsa ƙafarka ku taho wurin mai gari, dukkanku za ku taho nan ne. Mai gari ya fi ka dalilin kawo shi nan yadda ba zai yi wata barazana ba kuma ya ragwance har wasu su san abin da ake ciki. Don haka ne aka saka wannan aiki, ka kai shi wurin mai gari sai ka tashi." Kaska, wato shawarakin, ya ce to, amma kuma sai ya ƙura wa darekta idonsa waɗanda kamar an shaƙure shi ne. Darekta ya gane kuɗi yake so, don haka ya jawo bandul guda na 'yar ₦100 ya jefa masa ya kuma ce masa, "Na saye, saura biya." Idanunsa da leɓɓansa suka cije, kai da ganinsa ka san bai bar ma Allah. Kaska ya ce, "Ai sabbe ne, ba don ka ce gobe ba, to da lalle sai na kawo maka shi yanzu. Sha kuruminka, wa zai iya ratsa ka sai wawa, sai wanda bai sani ba. Allah ya kai mu gobe." Ya sa kuɗin aljihun ya hita. Darekta ya dubi fitarsa ya kuma nune shi da leɓɓa don gudun ƙyama ga irin abubuwan da yake wa ƙyama. Ya kwashi wasu takardu da ke bisa tebur zai tafi ya ga Zalangadi ya sanar da shi nasarar da aka samu. Sale kuwa duk yana gani ya kuma ji duk abin da ake yi, saura da mi yana son ya gani shin wane ne Ladidi ke so, yaya ne lamarin yake, sai shi ma ya fita ya bi Auraki. Ƙarfe 1 na dare, Auraki da yaransa da ƙarin wani guda, shi ne na huɗu, suka shiga mota suka tasamma gidan Mai Baka a cikin gari. Kafin su kai gidan sai suka kashe wuta, motar ta yi ta zuwa babu haske. Har suka kai kusa gidan Mai Baka suka aje mota suka taka da ƙafa, aka bar direba shi kaɗai a cikin motar yana jiran dawowarsu. Da isarsu gidan, Auraki ya umarce su da su shiga ta gefen gidan baƙi don nan ne ta inda ya fi sauƙi a shiga gidan, kamar yadda aka sanar da shi yadda gidan yake. Da yake an kulle ƙofar daga ciki kuma su baƙin dare ne, sai suka haɗu su uku. Auraki yana tsaye yana duban su, yana ɗauke da wata jaka da ya rataya a guntun wuyansa. In ka gansa kamar wani malami ya fito daga makaranta. Katangar gidan na da tsayi, don haka sai ɗaya ya dafa katangar, wani ya hau kafaɗunsa ya tashi tsaye ya dafa katangar shi ma, sa'annan ɗaya ya hau ya kai bisa kafaɗun na biyu, sa'annan shi ya hau katangar. Da hawansa sai ya jawo na biyun, shi kuma Auraki ya taimaka wa na uku, wato wanda ke ƙasa, shi ma aka jawo shi, suka hau katangar suka sauka kamar yadda suka hawo ta. Aka buɗe wa Auraki ƙofar gida ya shigo. Wanda ya buɗe ƙofar ya rufe ta yana gadi. Auraki ya tsaya tsakar gida ya gwada musu ɗakunan da suka ga surarsu, sa'annan suke karɓar bayani kafin zuwansu gidan. Wani ya nufi ɗakin da Mai Baka da matarsa ke kwana, ɗaya kuma ya nufi ɗakin da Ladidi ke kwana suka tsaya. Gari duk ana tsit, Mai Baka da bai sa tsammani a sace shi ba, tuni kwana ya ɗauke shi sharkat. Lokacin tashinsa ƙarfe 2 ne kuma yanzu ne dare ya fara. Yaro ya sheƙa ɗakin da Mai Baka da Talle ke ciki, ya yada wata fitila mai sa hasken da ba fari ba, amma kuma ana iya ganin duk mutum da ke cikin duhu da ita. Suka tabbata lalle waɗanda ke kwana cikin ɗakin Mai Baka ne da Talle su biyu kawai. Don haka sai Auraki ya buɗe jakar ya sa wata roba kamar tiyo har sai da ya kai ƙuryar ɗakin, sa'annan ya haɗa robar da wata kwalba ya kuma buɗe famfon kwalbar. Wani iska mai sa kwana ya fita daga kwalbar ya bi ta kwararon roba a hankali ya fita cikin tsakiyar ɗakin.
Su Mai Baka suna kwana suka shaƙi iskar, shi kenan suka yi ta kwana. Haka kuma aka yi a ɗakin Ladidi, dukkansu aka buɗe ɗakunan da dama ba kulle da makulli suke ba, aka shiga. Ɗaya yaron Auraki ya kwaso Mai Baka ya kawo shi shigifar garka ya ajiye shi. Ɗayan ya ɗauko Ladidi, aka bar Talle ita kaɗai tana kwana a cikin ɗaki. Da haka ta kammala, suka tabbata komai ya a waje a bakin garka daidai, suka yi wa direba alamar ya yiwo kusa. Direba ya yiwo kusa, suka sa Mai Baka da Ladidi a gidan tsakiyar mota suna ta kwana. Yaran Auraki biyu suka koma gidan baya suka zauna. Ɗaya yaron ya zauna tare da su Mai Baka. Da kowa ya zauna, direba ya ja mota suka koma gidan Zalangadi. Mutanen gari ba wanda ya san abin da ya faru. Duk ɗawainiyar nan a gaban Sale aka yi ta. Yana bin su yana duba abin da suke yi. Da shi aka sauka gidan Zalangadi, da shi aka kai Ladidi a wani ɗaki daban. Mai Baka kuwa aka sa shi ɗaki ɗaya da Garba. Aka kai wa Darekta Zalangadi rahoton an gama aiki. Duka Sale na biye yana ji da gani abin da yake gudana. Zalangadi ya ce, "Madalla, sai ku tafi ku huta, da ƙarfe 8 a dawo domin ɗawainiyar ɗaurin aure." Barorin suka ce to, suka fita. Ƙarfe 8 Mai Baka bai farfaɗo ba. Garba ya dudduba shi ya ga kwana yake yi, ya kuma zaci wataƙila an sa masa magani ne, dalilin da ya sa kenan aka taho da shi yana kwana. In haka ne to kenan ita ma Ladidi an kawo ta. Can wajajen ƙarfe 7:30 Mai Baka ya motsa, yana magagi, yana tari, yana riƙe da maƙoshinsa. Ya tada kai ya ga Garba ya kasu gida biyu, amma ya gane shi. Yana kwat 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 ya tambaye shi, "Garba, me kake yi a nan? Ashe ba ka tafi ba?" Ya dudduba gewaye da shi ya ce, "Shin me muke yi a nan? Nan ba gidana ba ne." Ya dubi Garba idanunsa cike da tambaya, gashi kuma da hananin maganin da ya sa shi kwana a maƙoshinsa. Garba ya ce, "I, lalle ba gidanka muke ba. Ina ganin nan gidan Zalangadi ne, ni da ƙarfi aka kawo ni nan, kai kuma kana kwana aka kawo ka. Shi ne ya sa kake jin magagi a maƙoshinka. Maganin da ka shaƙa bai fita maƙoshinka ba." Suna wannan magana sai suka ji an yi musu magana a talabishin da ke rataye. Darekta Zalangadi ya ce, "Sannunku da zuwa gidan alfarma. Ina fata kun san dalilin dawowarku nan. Mai Baka, ka saki jikinka don nan gidanka ne, kuma yi haƙuri, za a kawo muku abincin safe don ku karya kuma ku samu ƙarfin magana. Idan kun duba hagu da ku za ku ga wani gewaye baƙi. Idan aka danna wannan gewaye to za a ga ɗakin kwana ne. Akwai ɗakuna biyu suna duban juna. Akwai makewayi kowane ɗaki. Kowannenku sai ya ɗauki ɗaki ɗaya kenan. Idan mutum na jin yunwa sai ya danna irin wannan gewaye da ke hagu da ku, ƙofa za ta buɗe mai zuwa ɗakin cin abinci. Akwai tebur da kujeri, zauna kawai ka dubi akwatin kallo, za a yi magana da kai a kawo maka irin abincin da kake buƙata ko irin duk wanda mai gida zai ci. To idan kun kintsa, mai gadi zai yi magana da ku, sai anjima." Shi kenan sai akwatin ya yi ɗis ko haske babu. Garba ya miƙe tsaye ya danna gewayen da aka yi masa bayaninsa da farko. Nan take ƙofa ta buɗe, ya shiga ƙofar ya ga wasu ƙofofi hagu da damarsa, ya yi dama da shi ya buɗe ƙofar sai ya ga ashe wani ɗaki ne, akwai gado da firijin da wani ƙaramin kabar a ɗakin. A bangon da ya shigo kuwa akwai wata ƙofa, ya buɗe ta ya ga ashe yoci ce kammalalle. Akwai tukunyar tutu da kwatarnin wanka da wani akwati mai madubi a jikinsa. Garba ya fito ya sake duba ɗayan ɗakin ya ga duka samfurinsa ɗaya ne da wanda ya baro. Ya dawo ya ce wa Mai Baka, "Dattijo, sai ka ɗauki ɗaki ɗaya ka wanke jikinka, sa'annan ka taho mu ci abinci." Mai Baka ya ce, "Yaro, ka ga haka ya fi?" Garba ya ce, "I mana, ai gara mu nabba'a mu mayar da ƙarfinmu, kuma baba ai ba a yin rawa da juyi. Mu ci abinci mu ƙoshi hankalinmu namu, sa'annan ne za mu yi shirin yadda za mu fita gidan nan. Ba ka gani za su iya sa mana guba a cikin abincin?" In ji Mai Baka. Garba ya ce, "A'a, ai yardar mu ake biɗa, ba kashe mu ake son yi ba. Ladidi ce ake so ba mu ba. Kada ka damu, da yardar Allah komai zai yi daidai." Mai Baka ya ce, "To, Allah ya ba mu nasara a kansu." Ya tashi ya shiga ɗayan ɗakin don ya wanke jikinsa. Duk sa'ad da suke wannan magana ana ganin su a wata babbar akwatin kallo a ofishin Darekta Zalangadi. Tare da su akwai ƙanin Mai Baka da tuni Kaska ya kawo shi kamar yadda ya yi alkawari. "Ka jiya Malam Habbi," in ji darekta, "maganar tserewa kuskure ce.
Ba wanda ya isa ya tsere daga wurin da suke. Ba a ma jin maganar mutum balle har ya fito. Ina ba ka shawara da ka yi amfani da hankalinka, ka sa a ɗaura aure tsakanin Ladidi da Zalangadi, kuma ka kama bakinka ko kuwa ku yi hasararsu. Ko dai ka ba ni Ladidi cikin girma da arziki ko ka ba ni ita cikin tsiya, zaɓi ya rage naka, Zalangadi ya faɗa masa da shigowa ofishin. Darekta da Malam Habbi suka juyo wajensa, shi kuwa ya shigo ya zauna bisa wata kujera, ƙwabron ƙafarsa na dama bisa gwiwar ƙafarsa yana duban Malam Habbi. Yardarka tana da muhimmanci domin kai mai hankali ne, hankali kuwa ke sa a gane furfura ga tumaki. Dubi lamarin nan da idon basira, wai mene ne laifina? Zan auri Ladidi ba ni son komi naku, da gadajen da kujerun da duk kayan da aka sa wa yarinya a ɗaki da na jikinta na ɗauke muku. To kuma ga sadaki mai kauri, ga lehe, ku bijirewa talauci. ‘Yarku za ta ci ta yi banƙas a gidana, abinci sai ta zaɓa, ba ita kaɗai ba har da ku da wasunku. Abincin ba fa ita za ta dafa shi ba, matata ta shiga dabi ta dafa abinci? Kai ina! Tana da barori masu yi mata kowace irin hidima, to mene ne kuma na ƙiyayya da ni? Duk garin nan akwai yarinyar da ta yi tagomashi irin nata, har mutum irina ya fito ya ce ‘yarka yake so, ai in ga tunani sai ku yi hamdala, da mai wanda wai take son sa ya fi mu, ga gida da motoci da tufafi iri-iri sai waɗanda take son sanyawa, da barori da za su yi mata hidima, da abinci mai kyawun gani mai daraja ta ci wanda take so sai ta ije. Kai wallahi guji talauci, bar ɗiyarka ta yi zaman arziki. Kai daga duniya fa sai Kaduna. To amma in ba ka yarda ba, da Ladidi da Mai Baka da Garba ba wanda zai dawo muku. Na ji an ce wai su ne suka watse wani mugu, ashe kenan yana da sauƙi a ce sun mutu a can, ko kuma a ce mugun ne ya ɗau fansa. Ko akwai wanda ya san suna hannuna? Babu. To wane alƙali zai saurari maganarka? Babu a nan ƙasar. Ka sani mu ke da faɗi a ji. Don haka ka tafi gidan mai garinku, ka faɗa masa gobe da ƙarfe 10 za a ɗaura min aure da Ladidi. Ita Ladidi za a kai ta gidan mai garinku. Da zarar an ɗaura aure sai mu dawo da ita tare da kai, kai kuma ka koma da Mai Baka. Garba kuwa da in Ladidi ta bi umarnina, wato ta yarda da shawarar da zan ba ku, sai a sake shi ba da jimawa ba. Idan kuwa kuka tada alƙawali sai mu nakasa shi yadda ba shi da wani amfani ba ga Ladidi kaɗai ba har ga kowace mace. Ka dai gane ko Malam Habbi? Malam Habbi ya tsorata ganin duk an kawo su Mai Baka da Garba ba kuwa wanda ya san zuwansu. Zufa ya karyo masa, da yake kuma shi ba mutum ba ne mai kiza-kiza maras kwaramniya, sai duk ya karaya. Habbi ya ce, ni dai abin da nake so don Allah kada ka ji ma kowa ciwo. Wannan ya rage naka, ka sa a ɗaura min aure da Ladidi ko kuma yayanka da Garba in gama da su. Yanzu kai ne ubanta na sosai, duk abin da za ka zartas ya zauna. Amma tun da na sa kai ga auren Ladidi to ba ja da baya. Shaye-shayen da aka yi wa kanwa ba a isa a yi wa tankwashi ba. Ka gane Habbi? In ji Zalangadi. Malam Habbi ya ce, na gane mai gida. Zalangadi ya ce wa darekta, yawwa, to a kawo masa ɗiyarsa Ladidi su gaisa. Darekta ya miƙa hannu ga kwamfutarsa ya jawo kamarar da ke ɗakin da Ladidi take, aka ga Ladidi ta zaune zugum tana tunani, idanunta cike da galla. Zalangadi ya ce, sai ku yi magana, amma kada ku yi maganar da ba ra'ayina ba, domin wannan bai warkarwa. Darekta ya kunna wani makunni, wutarsa ta kama, ya kuma danna wani, shi ma wutarsa ta kama. Ana ko iya ganin Mai Baka da Garba suna cin abinci kuma ɗaya waje a akwatinsu suna ganin Ladidi zaune, su kuma su Zalangadi suna iya ganin dukkansu. Amma a akwatin Ladidi babu hoton Mai Baka da Garba, sai shi darekta ya yi wa Malam Habbi alama ya yi magana. Malam Habbi ya ce, Ladidi, Habbi naka magana. Ladidi ta yi firgigi ta waiwaya ba ta ga kowa ba, sai fa ga akwatin kallo ta ce, wayyo baba, don Allah ina kake, daga ina kake magana, don Allah ka kai ni gida. Tsoro da kwaɗaici duk ya rufe mata idanu. Su Mai Baka suka bar taurin abinci suka tsaya suna sauraro. Su Zalangadi na ɗibar bayani a fuskokinsu. Ana ganin su amma Ladi ba ta ganin su a nata akwatin kallo. Malam Habbi ya ce, daga nan gidan da kike muke magana, mu ma kawo mu aka yi. Ladidi ta ce, wayyo baba, ina baba babba, cewa da Mai Baka, don Allah ka fishe ni, ban san wanda ya kawo ni nan ba. Hawaye kuwa suka kwararo mata a fuska, ta maraice tana ciccika, tana maganar amma ba a ji.
Saboda darekta ya kashe maganar. Sai kuma ya jawo hankalin Zalangadi da ya yi wa wasu Mai Baka magana. Zalangadi ya ce, "Mai Baka, ga ƙaninka ya zo ya cece ka, ka ga shi mai sauƙin kai ne, kuma ka ga Ladidi babu matsala a kanta ko? Kar ku damu, gobe war haka za a ɗaura min aure da ita, sai ku tafi gida. Ha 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 ha." Daga nan darekta ya cusa a akwatin Ladidi fuskar su Mai Baka, amma ba sauti, fuskokin duk sun ɗaure, suna cike da baƙin ciki. Ladidi ta ga babanta da Garba sai ta zabura tana roƙonsu da su kai ta gida, amma duk a banza domin halin da suke ciki su ma. Ta ba su tausayi kuma kowannensu ya yi sakwat, abin da ya ƙara karya Ladidi ya kuma ƙara karya Mallam Habi har ya kai shi yin galla, hancinsa ya cika da majina. Mai Baka da Garba suka kasa ci gaba da cin abinci ganin halin da Ladidi take ciki. Shirinsu ya ci tura don ba su san inda aka ajiye Ladidi ba, don haka tserewarsu zai sa Ladidi kawai cikin hatsari. Da Garba ya ga haka kuma tunani ya kama shi, yana son Ladidi amma a raye ba a mace ba, don haka in dai don aure ne in Allah ya nufa sai ya yi da ita, amma yanzu dabarun fita gidan nan shi ne abin yi na farko. Don haka da ya ƙulla wanga tunani sai ya ce wa Mai Baka, da wani abu ya faru ga Ladidi saboda buƙatata, to gwamma a yi auren. Ya kuwa tsura Mai Baka ido yana mai faɗa masa da ido magana akasin abin da yake nufi. Mai Baka ya bi ya gane, auren da wa? Ya dai noce kai, wai shi yana cikin mawuyacin hali. Zalangadi ya samu abin da yake so, ka san mai biɗa a wajajen wawa ne. Cikin murna ya ce wa Habbi, ka ji ko? Malam Habbi ya ce, na ji, gobe za a ɗaura aurenku da Ladidi. Ina so kai ko don Allah ka cika alƙawari ka sake su, kada ka ci amanarsu. Wa zai cuta wa iyaye ne? Ai sai ɗan kunama. Bayan an ɗaura mana aure, ni da ku mun zama ɗaya, kun zamo surukaina, iyayena, na zamo ɗanku. Kun gani gaba ta ƙare tsakaninmu kenan. Amma ya za ku haɗa buƙatata da wannan tukurur baƙar cuta? Ai rashin sanin asali shi yasa kare cin alli. Ruwa ba sa'ar kwando bana ba. Duba ka gani, ni da shi asalinmu ba ɗaya ba. Wannan magana ta Zalangadi duk ana jin ta ya yi ta. Ladidi ta ɓarke da kuka, Garba ya ƙi nunawa sam a fuskarsa. Zalangadi ya yi wa darekta alama an kawo ƙarshen zaman. Shi kuwa sai ya sa kutukun hannunsa ya daddanna makunnai. Akwatunan kallon su Mai Baka da Ladidi suka bar aiki, amma ana ganin su a akwatin darekta, kuma ana jin sautin da ke fitowa daga wajensu. Wannan ganawa a gaban Sale aka yi ta, yana zaune yana jin bayanin komai. Daga nan kuma ya gano lalle auren da ake son da yi da Ladidi da Zalangadi ba da son Ladidi da Mai Baka da Garba ba, don haka ya san yadda zai yi. Sai a ba Malam Habi alfarma ya sayi goro, ba a zuwa gidan alfarma a koma haka nan, wannan a kai shi gidan mai gari ya huta da bugun hanya, kuma domin su hanzarta shirye-shiryen ɗawainiyar ɗaurin aurena gobe da safe. Ka sani yanzu surukaina ne, in ji Zalangadi. Darekta ya ce to, ya damƙo kuɗi bandir ɗaya na 500 zai ba Malam Habi, amma da ya ga Zalangadi ya ba shi baya ya tafi, sai ya ɗibi wani abu cikin kuɗin ya mayar da aljihun teburinsa ya dunguna wa Mallam Habi sauran. Sa'an ya kira wani direba ya ba da umarni a kai Mallam Habi gidan mai gari. Mallam Habi ya ga in bai amshi kuɗin ba za a ce bai yarda da tsarin Zalangadi ba, don haka dole ya amsa ya fita. Zalangadi na jiran darekta ya ce masa, ko da na ce za a kai Ladidi gidan mai gari don a ɗaura aure a can, to ba haka nake nufi ba, za a kai wata abokiyata ce, wannan da ka sani da ke unguwar Sabon Gari a birni ta zamo Ladidi. Darekta ya yi dariya yana gudun hikimar Zalangadi ya ce, lallai sabbai ne, wannan shi ne rigakafi, ka yi daidai, muddin ta shiga lulluɓi ba wanda zai ce ba Ladidi ba ce, da yake shigar amarya za ta yi. Zalangadi ya yi dariya ya ji daɗi an yaba tunaninsa ya ce, to haka za a yi. Ya buɗe ƙirjinsa ya gamsu da tunaninsa, can kuma ya ce, ba don ina son hankalin kowa nan ƙauyen ya kwanta ba, ai da sai a bar ɗaurin auren nan a kawo yarinyar nan kawai. To amma a yi musu al'adarsu, ka aika yau a kawo min 'yar Sabon Gari in yi mata bayani. Darekta ya ce to mai gida. Talle ta tashi daga kwana, ta ji kanta duka ya yi mata gingirin, maƙogwaronta na yi mata hanani, kuma ta sa rai daga masallaci Mai Baka ya yi gaba ne. Wataƙila kuma Ladidi ta shiga watanta shi ne ya sa ba ta buɗe ɗaki ba, don haka ba damuwa tunda ba wani aiki za a yi ba, don haka sai ta yi ibadodinta ta zauna. Can wajen ƙarfe 7:30 ta ji ana buga garka, ta je garkar ta same ta kamar a rufe, ta buɗe ta.
Wasu mata su biyu suka shigo suka tsuguna suka gaida ta. Talle ta amsa musu gaisuwarsu tana kallon su jiran su yi bayani. Matan suka ce mata wai Mallam Habbi ne ya aiko su, suna can tare da Ladidi da Mai Baka kamar yadda darekta ya umarce su da su ce. Talle ta ce Ladidi? Ta je ta buɗe ƙofar ɗakin Ladidi, matan kuwa suka biyo ta. Bata ga Ladidin ba, tana ta waswasi. To Allah ya sa dai lafiya, in ji ta. Lafiya lau in Allah ya so, in ji ɗaya daga cikin matan. Ya dai ce mu jira shi kuma kada ki zaci wata matsala ce sai ya taho, haka ya ce mu shaida maki. Shin wai ku ma daga ina kuka fito? In ji Talle. Yo baki gane mu ba Talle? Daga gidan mai gari fa muka fito. Harkar nan ta arziki ta kawo mu, in ji mata mai magana. Ni tobashiyarsa ce. Talle bata san 'yan uwan mai gari ba, balle ta san wata tobashiyarsa. Ta ce, to mai baka na can ne ko kuwa? Lalle kam, don can muka baro shi, amma mu Mallam Habbi ya turo mu nan, ki dai jira yana nan tafe. Talle ta ce to. Tana son ta ƙara wasu tambayoyi, amma kuma ta ga alama ba za ta samu amsa mai gamsarwa ba. Ta zaɓi ta dakata sai su mai baka ɗin sun dawo. Amma da tashin Sale daga kan teburin da ofishin darekta sa'ad da aka tafi a kai Mallam Habbi gidan mai gari, sai ya tafi ɗakin cin abinci bai ga Garba ba. Ya shiga ɗakin da nan ne aka fara kawo su, bai sami Garba ba, sai ya keta bango kamar yadda duk yake shiga duk inda yake so, domin shi ba jiki ba ne, iska ne da haske. Da shigarsa wannan ɗakin sai ya sami Garba zaune a wata kujera yana waswasi. Ya zo daidai gaban Garba ya yi tsaye, amma da yake Garba bai ganinsa, bai ko yi alamar akwai wani nan tsaye ba. Sale ya sa hannunsa yana yayar iskar a gaban fuskar Garba, amma duk a banza, tunda shi fatalwa ne ba a ganinsa, Garba baya ganin yayar da yake yi. Sale ya tuno fa shi yanzu ba mutum ba ne, don haka ba kamar mutane ba, ba a ganinsa. Sai ya koma gefe guda yana tunanin yadda zai yi a gansa. Can sai ya tuno ya sake komawa a gaban Garba, ya duƙa ya busa idanunsa, ya ja da baya ya tsaya. Garba ya ji wani yaji a idanunsa, sai ya sa hannu ya murza idanunsa. Yana ɗauke hannunsa sai ya ga mutum a gabansa. Ya yi firgigi zai tashi cikin razana saboda haka kawai mutumin ya zo masa, amma kuma ga ƙofa kulle, kuma lalle bai ji alamun an buɗe ƙofar ba. Takaici ya kama shi zai yi wa mutumin faɗa, ya shigo ɗakin babu sallama. Ko da ya dubi mutumin sai ya ga kamar wanda ya sani. Da dai ya fahimci Sale ne, sai nan da nan ya ƙetare gado da ke ɗakin ya koma gefe ɗaya. Tsoro ya kama shi yana taki, yana jin labarin fatalwa amma bai taɓa ganin ta ba. Ya tabbata Sale ya mutu a cikin kogo, amma yanzu ga Sale a gabansa cikin ɗaki kuma ɗakin a rufe. Ran Sale ya ɓaci saboda ya ga Garba na tsoronsa har yana gudunsa, ya ce da shi, ni na Sale, ko baka gane ni ba? Garba ya ji muryar Sale kamar wani mai magana cikin bututu. Garba ya ce, na gane ka mana, amma bai yarda ya yiwo kusa da Sale. Sale ya zaci lallai ana ganinsa, don haka ya ce wa Garba ya koma kujerarsa ya zauna yana zuwa. Wushit haka sai Garba ya ga Sale ya bi ta bango, abin kamar aljani, ya fita. Garba ya tuntuɓi wurin da Sale ya fita, ya ji akwai bango amma babu alamar ko tsaguwa, shaidar cewa Sale ya bi ta nan. Mamaki ya kama shi, ya koma kan kujerarsa ya zauna, ya yi kamar kwana yake, amma ko addu'o'i yake yi. Da Sale ya fita, ya tafi ofishin darekta ya samu wani mutum zaune yana kallon duk abin da kai da komawa a ɗakunan su Garba da Mai Baka. Da dai ya ga Garba zaune sai Sale ya sa hannunsa cikin kwamfutar ya fidda wata waya. Hoton Garba ya tsaya cik haka nan cikin kujera kamar mai kwana. Mutumin da ke zaune bai gane komi ba domin baya ganin Sale kuma ga kwamfuta tana aiki, don haka sai ya ɗauka kwana Garba ke yi. Sale ya sake dawowa ya shigo ɗakin da Garba yake kamar yadda ya fita. Da shigowarsa sai ya matso kusa da Garba. Zumut Garba ya tashi daga nan ya canza wurin zama. Sale ya tabbata Garba bai yarda da shi ba, ransa ya ƙara ɓaci. Garba kuwa ya ci gaba da yin addu'o'insa wai kada fatalwar Sale ta cuta masa. Sale ya yi tsaye, Garba ya yi tsaye, suka yi cirko-cirko a cikin ɗakin. Garba ya ce wa Sale, ka sani dai ba ni na kashe ka ba, don haka me na yi maka? Sale ya ce, ai ban ce kai ka kashe ni ba, ni na taho ne in yi mayar da rana, in kuma ba a ƙaunata in koma. Tausayi ya kama Garba, ya ji abin da ya yi bai kyauta ba, da a ce Sale na son cuta masa, ai da ya yi hakan saboda ko shigowa ɗakin haka Abin mamaki ne, har yanzu kuwa ɗakin a kulle yake. Saboda haka Garba ya ce, don Allah kada ka zaci rashin ƙauna ce, ka san wannan ita ce saduwarmu ta farko bayan mutuwarka 'yan kwanakin da suka wuce, kuma ran da Allah ya yi ni sai dai mu ji labari, amma ban taɓa ganin wanda ya mutu ya taso ba. Bai son ya ambaci fatalwa saboda bai sani ba ko maganar ta sake ɓata wa Sale rai. Maganar ta yi wa Sale daɗi, ya yi murmushi ya ce, na gode, ina son ka sani na ga duka abin da ya faru tsakaninka da mutanen nan. An kawo ku nan saboda mai gidan nan na son ya auri Ladidi, ubanta kuwa kai yake so ka aure ta, ko ni ma haka, saboda ka yi iya ƙoƙarinka ka cece ni amma Allah bai nufa ba, kwanakina sun ƙare, ka ji dalilin da ya sa nake so in taimaka, ka sani alheri danƙo ne. Sale ya matso kusa, Garba ya kanne bai ɗaga daga inda yake tsaye ba. Sale ya zauna bisa gado ya ce, abu mai sauƙi, sai in sato maka makulli ku fita ba shi kenan ba, a bari sai dare ya yi in sato shi sai ku tsere. Daga tsaye da Garba yake sai ya zo kusa da Sale, ya kanne ya zauna kusa da shi, ya aza hannunsa a kafaɗunsa wai ya dafa shi, amma sai ya ji hannunsa ya sauka. Sale ya gane manufarsa, ya yi masa murmushi, ya ɗago hannunsa ya dafa na Garba, amma shi Garba ya ji dafar sai dai bai ji nauyin hannun ba. Cikin al'ajabi yana duban Sale, Garba ya ce, wannan mutum bai bar wa Allah, yanzu na tuna shi ne na yi mafarkinsa kwanan baya, idan dai har mun fita to Ladidi fa, kuma ka san gobe za a yi ɗaurin auren, da ya tara mutane ya ji kunya, ai gwamma ya rasa komai, a dai sake dabara wadda kowa zai ji daɗinta. Sale ya ce, to in an hana masa zuwa ɗaurin auren fa, ai shi ke nan ko? Ai duk matsalar da ta rataya a kansa ne, idan shi ma aka sace shi, ka ga matsala ta ƙare ko kuwa? To yaya za a yi a sace shi, in ji Garba. Ba ma sacewa ba, ai in ya haukace ta ƙare ko kuwa? Kai akwai hanyoyi da yawa da akan iya kawo ƙarshen wannan matsala a tsanaki. Sale ya dafa Garba ya kuma ce, kada ka damu, Ladidi taka ce in Allah ya so. Garba bai ji nauyin hannun Sale ya taɓa shi ba, amma kuma ga hannun Sale bisa kafaɗarsa. Allah mai iko, ya ce, to Allah ya sa mu dace. Bai rufe baki ba, Sale ya fita bai san yadda aka yi ba saboda saurin fita. Sale ya je wurin mai kwamfuta ya mayar da wayar nan da ya cire, nan da nan aka ga Garba ya motsa ya tashi tsaye. Da Sale ya sake fita ɗakin kwamfuta ya tafi wajen darekta, ya zaci shi kaɗai ne da makullan shiga ɗakin da su Garba da Ladidi suke. Ya dudduba aljifansa da yake duk jiki baya masa shamaki, sai kuwa ya ga lalle suna gunsa. Sale ya yi ta binsa yana so darekta ya ajiye su a kan tebur ko ya ajiye su a wani wuri daban, amma haka ba ta samu ba. Ya dai ci gaba da bin darekta duk inda ya yi. Daidai wanga lokacin ne Garba ya baro ɗakinsa ya je ɗakin Mai Baka. Kafin ya shiga ɗakin sai ya yi tunani kada su yi magana inda za a ji su, tunda yake ana ganin su a akwatin kallo. Sai ya ga ya kamata ya yi wata dabara don kada a ji su. Da ya shiga ɗakin Mai Baka ya gaida shi, sai kuma ya tashi ya shiga yaucinsa. Daga ciki inda ya tabbata ba a ganinsa, sai ya rinƙa kiran Mai Baka da hannu. Mai Baka ya same shi, Garba ya tabbata ba a ganin su, sai ya ce wa Mai Baka, "Baba, na ga Sale." Mai Baka ya yi masa dubin uku saura kwata. Cikin tuhuma ya ce, "Wani Sale kuma?" "Shi dai ɗan Mai Dawa," in ji Garba, idonsa cike da tuhuma da damuwa ko Garba ya taɓu. Wataƙila ko an sa musu wani sinadari a abincin domin hankalinsa ya taɓu. Wagga magana shi ne ya taɓun ko Garba? Ya dai daure don ya gwada hankalin Garba, ya sake tambayarsa ya ce, "A mafarki ko?" "A'a, a jiki dai baba, amma shi fatalwa ne, mun yi magana da shi tsawon lokaci kuma ya yi alƙawarin taimaka mana. Kai abin nasa akwai mamaki da al'ajabi. Ina jin labarin fatalwa amma sai yanzu na ganta," in ji Garba. "Ka ga Sale?" Mai Baka ya ce masa cikin ɗoki, amma da yake Garba ya ce fatalwa fatalwa ne, sai ya saki jiki. Ya ci gaba da magana yana cewa, "Ba mamaki, saboda ba a yi masa sallah aka rufe shi ba, ka san ba mu buɗe gawarsa ba, balle mu bizne ta. Haka dai mun tabbatar ka gani ya mutu, shi kenan magana ta ƙare. To amma yaya za a yi ya fitar da mu wannan ɗaki? Ai sai fa da makullai. Idan Sale ya ga ya gama da Zalangadi zai kawo mana makullai sai mu fita," in ji Garba. "Allah ya ba shi iko," in ji Mai Baka. "Amin," Garba ya yar masa da nufi. "Kada mu daɗe nan har a zaci wani abu muke ƙullawa. Mu wanke jikinmu mu yi maganganun da za su zaci mun yarda a yi wannan aure a huta da matsaloli. Mai baka ya ce, haka ne. Suka fito daga waje suna sartar ruwa a daga zira'o'insu kamar waɗanda suka yi alwala, suka shiga ɗakin da nan ne aka shigo da su farkon zuwansu, suka zauna suna zantawa, fuskokinsu wasai. Da farko an fara maganar damina, sa'annan har magana ta kai ta aure. Mai baka ya ce, yanzu kenan 'yar nan garin za ka nema, ko kuwa komawa gida za ka yi ka nema a can? Garba ya ce, ai gwamma in koma gida inda aka san ni in dudduba. Amma ai baba, ni har yanzu ban ɗebe tsammani ga Ladidi ba. Na ji an ce mutumin nan bai riƙon aure, don haka don Allah idan ya saki, don Allah a faɗa mini, ai sai in aure ta in tana da kingin sona. Kana gani za ta ƙi ka ne? Mai baka ya tambaye shi. I to, da yake ta auri mai kuɗi, ga barori ga motoci da tufafi, ban sani ba ko tana iya zama da talaka irina, amma dai don Allah a sanashe ni, a fidda min hakkina, ji Garba. Ba ni fatar Ladidi ta fito, na fi son ta yi haƙuri da duk inda ta samu kanta, sai fa dole in hanƙurin mijinta ya ƙare. Daga dai Allah ya sa ya riƙa aurensa, kuma Allah ya sa a bani ƙatuwar gona in zauna in huta da yawon farauta. Wannan roƙo fa a zuciyar mai baka da Garba yake, dalili kenan da yake yin sa sai yana ta duban Garba. Amma sa'ad da kalamin maganar ke fitowa bakin mai baka, an yi sa'a Zalangadi darekta na zuwa ofis ne ake kammala shi. Don haka sai mutumin ya ce, sabbe ne, sannunku da zuwa. Yanzu ne kuwa suka ƙare wata magana mai daɗin ji, bari ku ji ta. Mutumin ya mayar baya faifan da ke ɗaukar magana da hoto don a ji maganar mai baka, wadda su a ganin su mai baka ya sakarwa Zalangadi. Bayan da aka maimaita maganar, sai Zalangadi ya ce, mudda ya'i cikin yare, kamar dai shi ma yana jin yaren, da ba a san asalin kolo ba, da ya ce ɗawisu a obanai. Wa ya gaya muku lahira da gumi? Ai a namu zamani talaka talaka zai tabbata. Ka ji ma har ya yarda ya ci suɗi shege, sai ka jira har in gama da ita. To kuma in ma na gama da ita ɗin, ai matar da na saki ta fi ƙarfin talaka irin ka, sai dai mu juya ta ga masoyanmu, amma ba ga talaka ba. Ha ha ha. Suka fita cikin jin daɗi abin da suka ji. Sale yana biye da darekta, ransa ya ɓaci, ya ce, kai dai za ka aure ta Garba in Allah ya so, ba wani sai kai. Yana ta son darekta ya ajiye makullan nan, shi kuwa ya ɗauka, har yanzu haka ba ta samu ba. Daidai sa'ad da Sale ke magana da Garba, a lokacin kuma Malam Habbi ya isa gidan mai gari, ya ce da shi za a zo a ɗaura auren Ladidi da Zalangadi. Mai gari ya ce da shi, ka kuwa samu yardar mai baka? Don ni ba ni son sai jama'a ta taru, sa'annan kuma mai baka ya taho ya watse taro ya ce bai yarda ba. Ka kuwa san babu cin mutuncin da ya fi haka. Da yake Malam Habbi ya san mai baka na tsare, kuma watakila mai gari ya sani wani dalilin da ya sa za a yi ɗaurin auren a gidansa don a samar wa aure madogara, kowa ya yarda an yi shi, a ga kamar da yardar iyayen yarinya aka yi shi. Sai ya ce, ai maganar da yardar mai baka naka yin ta, shi ya tafi mai kasuwa ya ba uwayen Garba haƙuri, ni kuma a nan matsayin mai baka ne, ko ban isa in bayar da Ladidi aure ba? Malam Habbi ya yi tambaya cikin fushi, kuma fuskarsa na gudun kai na fasan komai. Mai gari ya ce, ai ta yi, da uba da ƙaninsa ai duk ɗaya, sai a taho a ɗaura aure gobe, yanzu hankalinmu ya kwanta. Jama'a suka ji zancen mai gari, wasu suka aminta, wasu kuwa na zazzare ido. Mai gari ya ji daɗi, ya ga alama zai ci kuɗin Zalangadi a haha, ya ce wa mai sango ya ɗauko buhun goro guda a ba Malam Habbi su ƙara bisa ga wanda aka ba su ɗazu da safe. Mai sango ya ce to, ya ɗauko buhu guda, ya kira wani yaro ya aza masa, ya ce idan Malam Habbi ya fito ya bi shi da goron. Sa'annan ya faɗa wa Malam Habbi ga goron can ga yaro yana jiransa, shi ma Habbi ya ce to. Mai gari ya kira mai sango ya ce ya taro haɓar rigarsa, shi kuwa mai gari ya sa hannuwansa biyu ya kwaso goro ya ce, ga wannan a kai wa mutane na masu zama lokaci-lokaci, muna tattauna matsalolin jama'a, ka kai wa sarkin aski Zamau da mai shigifa da Jimbiri da Abu da Buga Duniya ɗan manya da Mamman Lukus da Baba Soja Harande da mai dawa. A kai musu goron a ce in ji ni. Na ɗaurin aure na nan garkata gobe Alhamis da ƙarfe 10 Tsakanin Zalangadi da Ladidi ɗiyar Mai Baka sai na gane su. Mai Sango ya ce to, ya kwashi gwara marsa manya-manya a hannun rigarsa ya fita. Malam Habbi ya ce to ni zan tashi domin mu ƙarƙare tamu hidima. Mai gari ya ce wa Malam Habbi, ina son ganin ka yanzu. Sai kuwa ya tashi ya shiga wani ɗaki kusa da inda suke zaune. Malam Habbi ya bi shi ciki. Mai gari ya ɗauko kuɗin da ya ba Mai Baka 100,000 ya ba shi ya ce, ga wannan ku yi taku hidima in ji Zalangadi. Amma kuma ya ce in shaida muku ya ɗauke muku yin kome, don haka don Allah kada ku wahalar da kanku, ku ajiye waɗannan kuɗi ku yi kasuwanci ko gyaran gona da su. Malam Habbi ya ce to an kyauta, amma ai duk abin da za a yi yanzu bai wuce sayen kayan sa yarinya lalle ba, wato turare da lalle da abincin tarban baƙi. Waɗannan kuɗi ba ka gani ya yi yawa? Mai gari ya ce kai dai amshi, su aka bani in ba. Ya jawo hannun Habbi ya damƙa masa, shi kuma Habbi ya amshi kuɗin ya sa aljihu ba don kome ba sai don kada a ga kamar bai yi na'am da ɗaurin auren ba, haka ta kawo musu cikas. Ya san Zalangadi ya sayi kusan duk wanda ke fadar mai gari yanzu haka, shi da mai gari suka fito waje. Malam Habbi ya ce to sai gobe. Mai gari ya ce to sai gobe ko kuma idan na aika maka in akwai buƙatar haka. Malam Habbi ya ce to, ya fita shi da yaro ɗauke da goro suka tasamma gidan Mai Baka. Malam Habbi na kan hanyarsa ta zuwa gidan Mai Baka sai suka haɗu da Malam Harinde suka gaisa. Malam Harinde ya ƙauyanta da shi ya ce masa, yanzu kuwa can za ni gidan Mai Baka don in tambaye shi dalilin canza ra'ayi nai dangane da aurar da Ladidi ga Garba. Haka za mu koma dattijan banza mu ƙulla magana mu kwance ta. Malam Habbi ya waiwaya baya da shi yana zazzare ido yana shakkun wani ya ji shi, bai sani ba ko ya ba Mallam Harinde amana ko kuwa. Haba faɗi magana, kana zazzare ido haka kamar wanda ya haɗi kunama. Ni na fa gumbar tsakuwa, dambun ƙaya nike maganin mai haɗama. Wallah kar wani ya baka tsoro in gani. Malam Habbi ya kasa kannewa ya ce ai yanzu ba maganar auren Ladidi da Garba ake ba, ni dai in fidda Mai Baka da Garba daga tsare su da Zangadi ya yi. Duk damuwa a fuskarsa kamar ya yi kuka ganin yadda aka yi da shi dangane da sako su. Malam Harande cike da mamaki ya ce haba, lalle ba banza ba ƙuda walki, yanzu Mai Baka baya gidansa? Lalle kam ban san yadda aka yi ba, amma na gansu da idanuna cikin akwatin kallo, har ma da Ladidi tana kuka tana don Allah a cece ta. Ya kaɗa kai, abin in ka gani sai ya baka tausayi. Ba wani abin da zan yi sai in yarda da ɗaurin auren, in ba haka ba to babu ko ɗayansu da zai fito. Bai kamata in faɗa wa kowa ba sai don kana aminin Mai Baka. Don Allah kada ka faɗa wa Talle, don in ta ji hankalinta zai tashi. Su kenan gare ta duniya kuma a ce ta rasa su, lalle ko hauka na kama ta. Yanzu Mai Baka da Garba da Ladidi suna can tsare? Mallam Harinde ya tambaya. Ya aza hannu a gemunsa yana murza shi yana waswasi. Wato mutanen nan ba su bari mu rayu sai in rayuwar da sun ɗiban mana rayuwar Allah waddai. Ga dai mutanenmu da fatara da yunwa da rashin lafiya da rashin aikin yi, ga tsadar kaya komi bai taɓuwa, yanzu kuma a ruɗe mu da kuɗi bayan an samu cikin halin talauci. Sa'annan kuma ga barazana ga rayuwarmu. Ai ko jakkai muke ba mu ƙin yin kuka, ballanta muna mutane. Ai dole mu yi wani abu, mu yi tutsu mu yadda kayan bauta da jairan nan suka aza mana. Ina laifi don kaɗan daga cikinmu sun mutu, don da yawa daga cikinmu da iyalanmu su rayu? Don me muka shiga soja? Ai don mu ƙwato wa na bayanmu rayuwa mai moriya da sakewa da walwala da 'yancin yin addininmu ne. Ya tadda kai ya dubi Malam Habbi. Don me za mu yin shiru? Da ƙyalewa tana biya ai da mutanen nan sun biya. Ina amfanin baɗi babu rai? Tamka ka mutu ƙyale ka lalace. Ai wallahi yi wa shaƙi shaƙiyanci gyaran akayo ne. Ku tashi ku tafi ku ɗaura aure, ma san abin da za mu yi. Ai ban bayar rayuwata ga ƙasar nan ba domin in dawo gida in yi tagumi ba. Kowa ya taɓa mu wallahi sai mun ɗibai la'ada waje. Ai kayan da yaka kuri da su kayan mu na. Ijiya ba ta son wani sai nata. Mai dawa ko shi namu na. Ƙarfi ko tun da akwai waɗanda suna gane daga cikin mu, ai sai mu yi shi. To da Allah dai ka bari mu bi abin nan bisa ga lalama. Ka san girma da arziki shi kan sa a ja sa da abawo. Ku soja kuke, kun saba da tada zaune tsaye. Lalle kan wagga zama sai ta tashi. Ai na faɗa maka, ina Amfanin baɗi babu rai? In tafi yaƙi don a zauna lafiya, in dawo gida in zauna cikin taraddadi. Zalangadi ɗin me? Kowa ya hauta sai ya jiɗa. Hauka, tashin hankali kan ba a sa mai rana. Yaushe ne za a sako Mai Baka? Gobe in an ɗaura aure, shi ya tafi da Ladidi, mu kuma mu dawo da su Mai Baka, in ji Habbi. To tafi ka yi wa Talle bayani, ni kuma in yi namu shiri. Ban kuwa son ragwanci irin na mata, wanda suka haɗe hila da makirci sai sun haihe su, to su haɗe wagga matsala sai mun kaushe ta. Haka nika so ka jiya daidai, sai mu haɗu gobe wurin ɗaurin aure, ka ga tahiyata. Suka yi sai an jima Malam Habbi ya wuce zuwa gidan Mai Baka, Malam Harande kuwa ya koma gida. Malam Habbi ya samu Talle ta yi zugum tana tunani, bata ma ji sallamarsa ba, sai da matan da ke tare da ita suka amsa masa. Sannu da zuwa Habbi, in ji ta. Sannu ka Talle, yaya uwar gida? Eh, baƙi gare ki? Yana kuma duban matan. I, daga gidan mai gari suka zo, wai shi ya aiko su. Ta dube su dubin zato. I, haka ne, shi ya ce mu zo mu taya mai uwar gida aiki, in ji ɗayar matar. Malam Habbi shi ma ya dube su ba bisa yarda ba, a nashi tsammani yaran Zalangadi ne aka aiko domin su tsare duk wani abin da ka taso daga wajen Talle. Ya ɗauke duba ne daga gare su ya ce wa Talle, Mai Baka ya aiko ni, ya ce maza ki tafi gidan mai gari don a ƙarasa auren Ladidi Zalangadi. Zalangadi wane ne shi? Garba dai ko? Talle ta gyara masa maganarsa tana dariya. Shin ko baka ci abinci ba ne kake sabbatu haka? Bari in kawo maka wanda muka ajiye wa yayanka ka ci, hankalinka ya dawo maka tukuna. Da hankali na Talle ba, auren da za a ɗaura gobe ba da Garba za a ɗaura shi ba, da Zalangadi ne za a ɗaura shi. Kuma don Allah ki ajiye hankalinki wuri guda, Mai Baka na nan lafiya kuma ya yarda a ɗaura auren nan. Dalili kenan da ya sa na taho faɗa miki. Ya ƙyafta mata ijiya guda cin kuma ya ja hannuwanta ya zuwa nesa da inda matan nan ba su ji ya ce, ana kariya da su Mai Baka ne har sai an ɗaura aure a dawo maki da su. In ba haka ta samu ba to Zalangadi ya ce lalle kashi za a yi. To matacci kika son su ko rayayyu? Shafa wa kanki lafiya har mu ga dawowarsu. Bari a ɗaura auren, ai ba garke da hannuwa muke ba. Yi musu addu'a, Allah mai ji kukan bawansa ne, ko ba haka ba ne? An baki izza sai ki bari matata ta tafi yau da gobe a yi komi mu ga dawowarsu, sa'an nan a san abin da ya kamata a yi. Haba Habbi, ai mai sha ta sha, ai tun za a aka shiri ba sai an dawo ba. Ku tafi ɗaurin auren, ni kan ba ni iya zuwa, sai dai ta tafi, in ji Talle duk idanunta cike da galla, ba shakka kuwa kuka za ta yi. Maganar ka dahir, amma a wannan matsala ina ji a jikina komi ba su samu. Ai komi saurin hasara tana barin samu ya taho. Abin da suka so kuwa ba su samu nai. Kwantar da hankalinki, yi ta addu'a, in ji Habbi. Talle ta samu wuri ta zauna tana haƙuri. Fitinar aure ba gare ta faro ba, ba kuwa za a ƙare gare ta ba. To ku yaya, nan za ku zauna ku tanye ta zama ko kuwa komawa za ku yi? Ya tambayi matan. Ai gwamma mu zauna nan har abubuwa su sauƙaƙa, mu tafi mu bar ta haka cikin damuwa ai bai dace ba, in ji ɗaya daga matan. Kun kyauta, bari in tafi gida in turo maki ‘yar inna, cewa da wata mata ta nan gidansa, ta zauna ko kewa ta ɗebe maki, in ji Habbi. Ta ce to, tana sharɓar hawaye da haɓar zaninta. Ya bar ta haka ya fita. Sale dai yana ta bin darekta kamar jela, bai samu yadda yake so ba, sai can wajajen ƙarfe 2 na safiyar Alhamis, lokacin ne da Darekta Zalangadi kan koma gidansa don ya kwanta. Da shigarsa ɗakinsa sai ya tuɓe tufafinsa, ya cire makullin daga aljihun wandonsa, ya buɗe wani kabar mai makulli da sai an daidaita wasu lambobi da ke jikinsa sa'an nan ya buɗe. Ya aza su bisa kabar ɗin ya rufe. Sale yana tsaye yana kallonsa, bai damu da ganin yadda ake daidaitawar nan ba, saboda a zatonsa da ya sa hannu ya ciro su zai ɗauko su. Shi kuwa darekta ya shiga ɗakin wanka don ya yi wanka ya kwanta, in an jima akwai harka. Da shigarsa ɗakin wanka sai Sale ya sa hannu ya ɗauko makullan, amma makullan suka ƙi fitowa. Sale sabon shiga fatalwa ne, bai san ta yadda zai yi ya fidda su ba, domin su jiki ne, ba ta yadda za a yi ta bi da su ta bangon kabar ko kuma wuri inda shi Sale yana iya ratsawa. Don haka Sale ya ga lalle sai in suna a waje.
Ne yake iya ɗaukar su, dole ya bar su har sai ya sake dabara. Da ƙarfe 6 ya dawo ya samu darekta lokacin ne yake tashi da kwana. Yana nan har darekta ya tafi ya yi wanka, ya dawo ya sa tufafi, ya fesa turare, ya ci abinci, duk dai yana nan yana jiransa ya buɗe kabar ɗin ya ɗauke makullai. Wannan shine damar kawai da yake da ita. Darekta na gama wannan ɗawainiyoyi kenan sai wayarsa ta buga da ƙara kar kar kar. Ya ɗauka ya ce, "Halo, wane ne?" Wanda ya bugo waya ya ce, "Ni na Sabbe ne, ka ce in tada kai da ƙarfe 6:30 saboda ɗaurawa mai gida aure," in ji yaron nan nasa na zaune kan kwamfuta. Darekta ya ce, "Haka ne, ai har na tashi, amma lafiya lau dai nan wurinka ko?" Yaron ya ce, "Lafiya lau a nan, baƙinmu lafiya lau suka kwana, ba matsala." Darekta ya ce, "Madalla, ci gaba da aikinka, ga ni nan zuwa yanzu." Ya ajiye telefon tun ma yaron bai mayar da magana ba a nasa iko, haka ake gudun manyanci da kibri. Da darekta ya ajiye telefon sai ya koma gun kabar ɗin nan ya sa hannu ya jujjuya makullin don ya daidaita lambobi ya buɗe kabar ɗin. Sale duk yana tsaye yana kallon sa, yanzu kan ya ƙura masa ido, ya ga ashe ma da ya duba da farko da ya buɗe kabar ɗin tun daren jiya. Ashe yana iya ganin cikin makullin wasu kusaye na daidaita da wani rami. Ba komi, yau aka yin ta ta ƙare. Darekta ya buɗe kabar ya sa hannu ya ɗauko makullai, sai ya ji a bayansa wani abu ya faɗi. Tun bai ɗauko makullan ba ya juya sai ya ga ashe kofinsa ne da ya sha shayi ya tuntsure ya zube. Shi kuwa Sale haka yake buƙata, da yake shi da zuciya yake aiki, tafiya da zuciya kuwa ta fi tafiya a kowane irin ma'aunin sauri. Nan da nan Sale ya sa hannunsa ya ɗauko makullai tun kafin darekta ya juyo. Da darekta ya juyo ya sa hannu bisa tabbas wai ya ɗauko makullai, bai sani ba babu makullan, Sale ya ɗauke su. Ya duba bai ga makullan ba, bai kuma damu ba, tsammanin sa suna aljihunsa. Amma da Sale ya ɗauki makullai bai yi wata wata ba sai ya zarce har ɗakin da Garba yake, ya samu tagar yawacin Garba ya aza makullan daga ciki. Wani mai gadi na kusa da wurin bai ma san abin da ke faruwa ba har makullan suka wuce shi a iska. Da Sale ya aza makullan sai ya shiga ɗakin Garba, ya kira Garba ta yauce, ya gwada masa su, ya kuma umarce shi da su dakata sai ya ba su hanya sa'an nan su fito. Garba ya ce to, Sale ya fita. Da Malam Harande ya bar Malam Habi sai ya koma dabarsa ya haɗa wasu samari masu ƙarfi ya shirya su ƙarƙashin wani babban yaronsa tsofan soja shi ma, ya umarce su da abin da za su yi su ceci kansu da 'ya'yansu da garinsu daga muguntar Zalangadi da duk wasu irinsa. Yaran suka samu tabbacin abin da za su yi kuma suka yi alƙawarin yin haka nan ko da kuwa za su mutu. Don haka su biyar har da wannan yaron tsofan soja suka kawo hari gidan Zalangadi, suka samu wurare suka laɓe. Cikin daren nan suka yi sumfurin gidan Zalangadi, aka yi haƙiƙani inda nan ne aka tsare su Mai Baka da Ladidi. Wurin ne za a fara kaiwa hari ko ta yaya a fidda su. Akwai waɗanda za su yi garkuwa da Zalangadi da darektansa da an dawo daga ɗaurin aure. Su waɗannan suna nan cikin gidan a matsayin masu hidimar biki ta musamman, kuma su za a wurin ɗaurin aure. Haka za su yi da zarar an fiddo da Ladidi a kai ta ɗakin Zalangadi a matsayin matarsa sai a ƙwato ta. Sa'annan kuma a lokacin ne za a kai wa ɗakin da su Mai Baka suke hari. Za su ɗaura wa ƙofar ɗakin su wata igiyar kistani a ɗaura wa doki ya ja ta, ko don dole a ɓalle ta a ƙwato su Mai Baka. Da yake akwai dawaki a gidan, to da su ne za a yi amfani. Yaran Mallam Harande sun shirya wa dokin shaƙe wanda da zarar ya shaƙe shi zai yi aiki a haukace ba fashi. To da zarar an yi garkuwa da Zalangadi a wurin ɗaurin auren a gaban kowa, baƙi manya da ƙanana, sai Malam Harande ya nemi a yi bahasi a tambayi wasu masu garkuwa da Zalangadi abin da suke so. Ladidi kuwa sai ta yi magana daga nan har a gano shirin da Zalangadi ya yi ya ci tura. Asirin Zalangadi ya tonu kuma ba shakka sai an hukunta su. Haka an ka shirya kuma mutanen Mallam Harande suna lallaɓe sun yi shigar burtu suna jiran lokaci ya yi. Darekta kuwa na ganin lokaci ƙarfe 9 saura kwata sai ya fita ya nufi ofishinsa, ya samu yaron nan yana murza idanunsa saboda bai yi kwana.
Ba. Darekta ya kira wani ya sa shi ya zauna, shi kuwa na farko ya tafi ya kwanta. Ya dubi kwamfuta, komi daidai. Ya dubi agogonsa, yanzu mai gida ya kusa ya kira shi sai su tafi wajen ɗaurin aure. Tun jiya ya ba da umarni na yadda bikin zai kasance. Amma kuma a sa'ad da Sale ya baro Garba, sai ya wuce ɗakin Zalangade, ya samu Zalangade ya tashi daga kwana, shi ma ya tuɓe zai shiga ɗakin wanka. Sale ya ce a zuciyarsa, manyan banza, su babu ruwansu da sallah, wanda ya tashi yanzu da bikin duniya a zuciya tasu, yaushe ne ya yi sallah balle har ya kyautata wa addinin mu da masu yinsa? Yana cikin wannan waswasin, Zalangade ya yi wanka ya dawo ya sa tufafin ɗaurin aure. Sale yana ta tunanin yadda zai yi ya hana Zalangade zuwa wurin ɗaurin aure, sai ga wata mata ta zo ta yi masa tuni cewa yanzu ƙarfe 10 saura kwata don ya gaggauta fita. Matar ta ci ado, duk hannayenta an sa mata lalle mai zane, ta sa a ƙafarta sarƙa zubin jan jauhari da aka zuba wa duwatsun zubarjadu, ta sa a wuyanta wata sarƙa mai zubin jan dutsen murjani da wani babban lu'u-lu'u guda tilau a tsakiyar sarƙar. Girman dutsen kamar ɗan waken soya, yana ta walƙiya, duk sa'ad da ta yi motsi sai ya yi wal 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 gwanin sha'awa. Ta sa kallabi wanda wata sarƙar gwal ta ratso shi daga tsakiyar kanta yana reto bisa goshinta, amma bai hau goshin ba. Ita ma sarƙar irin lu'u-lu'un da wuyanta ne, sai dai ita wannan sarƙa duwatsun yaƙutu ne suka kewaye lu'u-lu'un da su. Duk sa'ad da kanta ya motsa sai ka ga walƙiya na haska wuri. Da Sale ya dube ta ya ga tsawo da jiki kamar Ladidi, don haka ga wanda bai san Ladidi ba sosai, in ya ganta cikin kayan amarya lulluɓe haka, dole ce Ladidi ce. Masu hidimar amarya a gidan mai gari kuwa maganar duwatsun nan za ta ishe su, da ƙyar su bambantawa ko wannan ba Ladidi ba ce, saboda wannan ƙawa sai amarya. Zalangade ya ce mata, har kin shirya? Ita ko ta ce masa, i, ai dole in riga ka tunda yake yanzu ni ce Ladidi. Ta faɗa masa kishi da ƙyamar Ladidi ce da fuskarta, tana juyayin ko za ta samu kayan ƙawa irin waɗannan daga Zalangade ko shi kenan, ko dai ta ci gaba da haƙuri da shi a matsayin harkarsa har ya dawo mata, wanda bisa sabo ta san hakan za ta faru. Ita kanta ta san haka shi ya fi mata alfanu, amma saboda kishi da hila da makida ta gwammace ta gwadi fushinta. Haka kuwa ta biya, domin ta ga Zalangade ya ji daɗi, wai an ɓata mata rai, wai ya yi zaɓe mai kyau. Ya ce da ita, kada ki damu, ai ba za mu rabu ba, ke ce first, in ji Muzi. Haka ya faranta wa yarinya rai, ta nuna jin daɗinta, ta juya tana kaɗa masa ɗuwawu ta fita. A garkar mai gari kuwa jama'a ta fara taruwa, masu kiɗi na ta yi, masu wa'azi na yi, masu bambaɗanci na yi, masu bara na yi, kowa da kiwon da ya karɓe shi. Haka ma masu sauraro, ba mai son a bar shi baya. Auren manya ne ake yin sa a garkar manya. Mai gari ya dubi agogonsa ya ga ana 10 saura kwata. Yanzu Langadi na nan tafe, kila zai tafo dab da lokaci. Malam Harande ya harare shi, kowanne da abin da ya dame shi. Mai gari na son a dai a gama a watse lafiya, shi kuwa Harande na son yaransa su ci nasara a hamɓare wannan zalunci da mugunta a Girbisawa, kowa ya huta. Akwai wasu makullai kusa da wata telefon ta hannu a ɗakin Zalangadi. Bayan da ya sa tufafi har da sa wani turare mai ɗan karen ƙamshi, sai ya sa hannu shi ya ɗauko telefon ɗin nan. Telefon ta tashi sama, babu kuwa wani abin riƙe da ita. Ya tarbe ta wai ya ƙwato ta a iska kada ta faɗo, amma sai ta kuce damƙarsa. Zalangadi ya damƙi iska. Yana kallo telefon ɗin ta zauna a hankali bisa wata kujera. Zalangadi ya tafi ya ɗauke ta, amma kuma sai telefon ɗin ta sake tashi sama cikin iska. Hankalin Zalangade ya tashi, domin yanzu ya sani ba faɗuwa za ta yi ba kamar yadda ya zata da farko. Bai ko taɓa ganin haka ba. Shi kuwa Sale bai ma san dalilin da ya sa yake haka ba, sai don ya samu asarun hana Zalangade fita zuwa ɗaurin auren. Amma da ya ga hankalin Zalangade ya tashi, sai ya ga bari ma ya ƙara tsorata shi. Zalangade ya bar ɗauko telefon ya yi sauri wai ya fita. Ƙofa A buɗe take. Da ya nufo ta, sai kawai ƙofar ta kulle kuf. Ya ga wani tebur ya taso, wato wanda Sale yake a ɗauko shi, aka aza shi gaban ƙofar, wato aka datse ƙofar da shi. Kuma sai ga abubuwa na ta tuntsurewa da bambaro a cikin iska, wato waɗanda Sale yake ɗauke da su. Hankalin Zalangadi ya ƙara tashi, ya yi kuwa a agaje shi, domin wai ɗakinsa akwai aljannu. Wani baransa ya kawo masa agaji, ya turo ƙofar har ta buɗe, yana ƙoƙarin fita har ya kawo kan matakan nan. To a dama akwai kafet shimfiɗe da shi, amma da hawan kafet ɗin sai kawai aka miƙe kafet ɗin ya yo sulu su aka saki kafet, shi ko ya faɗi bisa daɓe. Hankalin Zalangadi ya fice shi, ya ɗimauce. Da tashinsa ya ruga a guje wai ya shiga mota. Dama an buɗe masa motar. Yaronsa na tsaye gefen da zai shiga, shi kuwa daraktansa yana ɗaya gefen motar. Duk suna gani kafin Zalangadi ya shiga motar an ƙwace ta, har gambon ya rufe daidai sa'ad da Zalangadi ya kamata ya shiga. Sa'an nan kuma sai Zalangadi ya ji an busa masa idanu, ya ji yaji, ya sa hannu ya murza idanunsa, yana wayyo a taimake shi, yana ta murza idanunsa. Da ɗaukewar hannunsa daga idanu sai ya ga Sale ne zaune cikin mota, yana kiransa da hannu, yana cewa da shi ya shigo da sauri su tafi kada su makara. Zalangadi ya ce, "Kai, wannan kuma wane ne a cikin motata? Wa ya kawo shi? Me ya kawo shi cikin motata?" Duk wanda ke wurin yana ta dubawa cikin motar bai ga kowa ba sai fa shi kaɗai. Darakta ya ce, "Haba Sabbe ne, wallahi babu kowa a cikin motar ka sai kai, sai fa direba." Zalangadi ya ce, "Ƙarya ne, maganar banza, gashi nan gefe ɗaya yana cewa in shigo, to wallahi na ƙi." Direban mota ya juya bayansa, ya sa hannunsa ya tattaɓa duk bayan motar, bai ji komi ba. Ya ce, "Wallahi Sabbe ne, babu kowa a cikin motar nan." Zalangadi ya ce, "Wato har da kai ma ka shiga goyon bayan wasu masu ƙulla min sharri, ga mutum ka taɓa shi ka ce babu kowa, wato kun shirya ku kashe ni ko?" Ya koyi cirko cirko ya ƙi shiga mota. Shi kuwa Sale da ya ga haka sai ya biyo ta gambun mota ya yiwo waje. Da Zalangadi ya ga haka sai ya ƙara firgita, ya ce, "Gashi nan ya fito, gashi nan ya fito, za ku ƙyale shi ya kama ni? Don Allah ku raba ni da shi." Jama'a dai ba su ga komi ba, amma shi Zalangadi ya gani. Da ya tabbata kama shi Sale zai yi, sai ya juya zai gudu. Shi kuwa Sale ya ci kwalarsa daga baya. Da Zalangadi ya ji an riƙe shi, ya sa hannunsa bai ji mai riƙonsa ba, sai kawai cikin wata firgita ya cire kwat ɗinsa wai ya bar wa Sale ita. Shi kuwa ya ruga a guje, bai san inda ya nufa ba, ashe gidan dawaki ya nufa, yana tafe yana kuwa yana a agaje shi. Duk gida ya ruɗe, kowa ya fito a taimaki Sabbe ne, amma ba a ga abin da ke biye da shi ba. Wasu na cewa lallai aljanu ne suka taɓa shi ya haukace. Shi kuwa ya nufi gidan dawaki a guje, Sale na biye da shi yana nufin ya kore shi. To fa shi doki yana ganin aljanu da fatalwa, don haka sai dawaki suka bambanta Zalangadi da Sale, suka firgita da kurar Sale suka haukace. Zalangadi ya faɗa cikin garken dawaki cikin firgita. Firgitan nan ta sa wani akawal ya haukace, ya yi tantaɓarya yana haniniya, ya sonce daga turkinsa. Tantaɓaryarsa ta biyu bai aje ta ba sai bisa gaban Zalangadi. Zalangadi ya faɗi ƙasa reran. Sale ya tare doki wai ya kama shi kada ya ji wa Zalangadi ciwo, amma sai da ya sake dira bisa gaban Zalangadi don ya kauce wa Sale, sa'annan ya arce waje a guje. Sauran dawaki suka bi shi, wani hurde yana tafe yana tutsu yana shuri, wuri duk ya yamutse. Da Sale ya ga Zalangadi ya faɗi, jini na fitowa bakinsa kuma yana ‘'yan zabure-zabure, shi ma sai tsoro ya kama shi, ya koma a guje sai ɗakin da su Garba suke, ya ce su fito su gani ko ya yi kashin kai ne. A taƙaice ya shaida wa Garba yadda aka yi. Da jin haka Garba ya san yanzu hankalin kowa na gun Zalangadi, sai nan da nan suka sa makullai suka buɗe kansu suka fito. Samarin Mallam Harande domin suna ganin abin da ke faruwa, suna waswasin ko su fito, amma ba su cimma haka ba, saboda haka ɗin ba ta cikin tsarin da suka yi. Suna haka sai ga Garba da Mai Baka sun fito waje, dole kenan suka kutso kai. Masu tsaron wurin hankalinsu ya ɗauku, samarin suka banke su, aka sumar da su, aka ɗaɗɗaure su. Su Mai Baka sun ƙara ƙarfi tare da taimakon samari, aka gano ɗakin da Ladidi take, aka yi amfani da makullai aka fidda ta cikin murna, ba ta san sa'ad da ta rungume ubanta ba. Da dai barorin Zalangadi suka ga wuri ya murtsike da bala'in da ya samu ubangidansu, sai wasu suka bi dawaki su kamo su, wasu kuwa suka ɗauki Zalangadi aka kai shi cikin gida. Wanda aka bari a kwamfuta ya dawo ya duba ya ga ɗakunan su Garba da Ladidi wayam, sai ya ruga wajen darekta ya kai masa labari. Darekta ya duba aljihunsa ya ɗauko makullai, sai ya ga babu wannan makullin da yake na buɗe ɗakunan su ne. Yana.
buɗe hannayensa sai ya ga an jefa masa makullansa cikin hannunsa suka haɗu da na hannunsa cas. Tsoro shi ma ya kama shi, ya mayar da makullan ya maƙe wuri guda, idanunsa turu-turu yana jiran ko wani abu ne shi ma zai faru a kansa. Babu abin da ya faru, ya dai kanne ya ɗauki dukkan makullan ya sake mayarwa aljihu, ya ce da yaron ya tafi ya kulle ɗakunan haka nan. Yanzu ga halin da ubangidansa yake ciki, wa ya damu da abin da ya samu su Garba da Mai Baka da Ladidi? Su ci kansu, in har ma aljani ne ya taimake su suka tsere, to shi kam baya son abin nan da ya samu ubangidansa ya same shi. Damuwa da ta kama shi domin ya san mutuwansa a gidan ya ƙare. A to, ɗan masu gida ya mutu, ina shi zai yi rai? Ya karkata kansa ya dubi Zalangadi, ya yi tunani ya tsere ko dai ya jira har a kore shi. Ya dai ɗau ya jira, ka san makwaɗaici, sai in Zalangadi ya mutu matsalar ta fi tsamari, amma in yana da rai ai Zalangadi ne zai yi bayani domin duk ikonsa suke bi. Daraktanci ya kawo shi gidan ba gyaran hali ba. Kowa ya ce shaho ne jagoransa, wata ran sai ya kai shi ga mushe. Zuciyata ta bashe ni, yanzu ganau nake ba jiyau ba, in ji darakta a zuciya tai. Yanzu ƙarfe 10:30, jama'a duk sun ƙosa Zalangadi ya taho a yi abin da aka yi, kowa ya kama gabanai. Wasu sun taho bikin su faɗi irin abubuwan da suka gani na garari da ma waɗanda ba su gani ba. Wasu kuwa sun taho don kamar kaji a watsa musu 'yan kuɗi da tuwo da masoshi su wasashe. Ana cikin haka sai ga samarin Malam Harande a guje, wasu na sassaka a dai kawo gidan mai gari. Tun jama'a ba su watse ba, wasu mutane da ke son ɗebe ƙeyar ido masu kwakkwanton wanga hoɓɓasa su ma sun biyo su. Garkan mai gari ta ƙara yawa. Mutanen da ke garkan mai gari suka tashi su ganarwa idonsu abin da masu zuwa suka zo da shi. Aka yi cincirindo, da ƙyar aka yi masu hanya aka kai ɗakin da mai gari yake. Masu zama suka zauna, masu leƙo daga waje kowa ƙoƙari yake idonsa ya gani, kunnensa ya ji masa. Da isar samari cikin ɗakin sai babban yaron Mallam Harande ya ce wa Mallam Harande, "Sir," ya yi turanci yana nufin yallaɓai, ya kuma buga ƙafa kamar duk yadda aka wa babban soja. Duk da yake Malam Harande da shi da sauransu da ke nan sun yi ritaya, yaron ji yake kamar ba su yi ba. Ya dubi Malam Harande ido da ido ya ce, "Mun gama aikin da ka samu, saura naka, sir." Baba Soja Harande ya yi murmushi ya tashi tsaye ya ce, "Saki jiki yaro, saki jiki, aiki ya yi kyau. Mutum nawa suka mutu, mutum nawa suka jikkata?" Malam Harande ya tambaye shi kuma ya ja hannunsa don su zauna. Suna zaunawa yaron yana ba shi bayani ya ce, "Ko ɗai mun tafi lafiya mun dawo lafiya cikin nasara, sir." Malam Harande ya ce, "Kai madalla, Allah ya yi muku albarka, kun yi daidai." Ya juya wajen mai gari ya ce, "To mai gari, ga mai baka ya taho." Ya kuma juya wajen mai baka wanda fuskar ta yi wasai saboda murna ya ce, "In ji ko auren Ladidi da Garba za a ɗaura shi, haka mun kai alƙawali. Mai gari, ga Ladidi nan na baiwa Garba ita, yanzu a ɗaura musu aure ba da wani jinkiri ba, kuma ni a uban ɗa," in ji mai baka. Malam Harande ya ce, jama'a daɗi ne ya yi masa yawa, cikin yaran nan ba shi da ko ɗaya, ni a uban ɗa, Mallam Habbi ga nan shi a uban yarinya, ko ba haka abin yake ba? Jama'a suka yi kwa da dariya suna kuma faɗin haka ne, haka ne. Malam Harande ya ce wa mai gari, "To ga mu mai gari, a ɗaura mana aure." Mai gari duk ya tsawwala domin kunya ta na son cinsa, ko da yake ba a tona masa asiri ba, amma duk idonsa ya raina fata. Ya dai ɗau bajinta ya ce wa malamin da aka kawo don ya ɗaura auren Ladidi da Zalangadi, ya ce wa malam ya ci gaba da aikinsa. Malamin ya tambaya ko an yi sadaki. Harande ya ce, "Haba, ga su, Allah gafarta malam." Yana murmushi ya ɗauki kuɗi ₦5,000 ya bayar. Ya dubi Malam Habbi a cikin raha ya ce, "In ba su kai rubu'in dinari ba yanzu in ƙara. Kun sani harkar Allah babu riya." Malam Habbi ya gane shi ya ce, "Kaji kuma akwai wanda bai son ƙari. Duk da yake kaɗan ne mai albarka, to amma yata ba kaza ba ce, ƙaro 2,000 a sallama ma, kai dai aniyarka ta bi ka." Harande ya ce amin, yana dariya ya ɗauki 2,000 ya ƙara yana cewa, "Abin mutum gare ka ba ni abita ku gani." Jama'a aka sake yin kwa da dariya. Malamin ya ce, "To madalla." Ya fara huɗubar ɗaurin aure kamar yadda malaman sunna suke yi a nan ƙasar. Da ya gama sai ya ce da ƙarfi don kowa ya ji, "Mai gari ya wakilta ni in ɗaura auren Ladidi da Garba bisa sadaki ₦7,000. Jama'a kun shaida?" Jama'a ta ɗauka, "Mun shaida, walla mun shaida." Daga nan sai mutumin ya ce da wani malami na kusa da shi ya yi addu'a. Shi kuwa Maba ya yi kira ya ce wa jama'a su zauna a ɗauki aniyar ba Da salati don ɗaurin aure tsakanin Garban Mai Ƙyasuwa da Ladidin Girbasawa. Sadaki ₦7,000 Malam Harande ya biya, in ji Maba. Ya jama'a aka shiga ba da salati babu iyaka. Da wannan malami ya ƙare, sai aka sa wani ya karɓa masa. Sa'annan malamin da ya yi huɗubar aure ya kulle da wata addu'a mai tsawo kamar mai karatun Baƙara. Ba wanda ya yi damu domin ya iya addu'a. Idan ya ƙare ya ce a cika da Fatiha da Salatul Fatiha. Sa'annan aka tofa. Mabobi suka kama aiki. Masu ganguma suna kiɗawa, wuri duk ya rifce sai annashuwa ake. Ɗaurin auren da Ladidi da Garba aka yi shi. Ladidi da sauran mata na cikin gidan mai gari suna zazzaune daidai inda suna iya jin ɗaurin aure, sai dai ba a ganin su a zauren garka. Garba kuwa na zaune cikin shigifar garka. Kafin duk a watse, Malam Hande ya sanar da mai gari a gidansa za a wanke amarya, don haka da maraice ana nan tafe a ɗau amarya a kawo ta gidana, in ji shi. Nan da nan kuma, ko da yake yanzu babu sauran kokwanto dangane da Zalangadi, Malam Hande ya ba da umarni a asirce da a tsare gidan mai gari har sai amarya ta bar gidan, a kuma shirya wani ɗaki na wucin gadi a gidansa inda nan Garba zai zauna har ya tafi garinsu. A wannan ranar kuma Malam Hande ya sa mai gari ya tada wani musamman ya tafi Mai Ƙyasuwa ya sanar da hakimi, ango da gwaggon Garba abin da ake ciki, kuma za a kai amarya bayan ta kwana 3 a Girbasawa, sai su shirya su tari Garba gata. Mallam Harande ya sanar da Garba haka. Mai gari ya nemi Mallam Harande ya yi bari ya yi wa Garba taimako kamar yadda ya yi zai yi idan Garba ya samu yarinyar da yake so. Harande bai damu ba. Mai gari ya kira Garba gefe guda ya masa alheri, ya ce tun da gobe zai tafi gida, to ga wannan ya ƙarƙare gyaran gidansa. Garba ya amshi ƙunshin kuɗi ya gode masa. Ba wanda ya san ko nawa mai gari ya ba Garba, domin ba wanda ya tambaye shi, ba kuma wanda ya damu da ya yi tambayar. Samarin gari nan da nan aka yiwo tarbace, kafin ka ce ha an cika kuɗin da ake buƙata gwargwado domin kai amarya a garin Mai Ƙyasuwa. Abin kowa na murna, duk gari ana ta shagali. Ba wanda ya shiga ta mai gari balle a tona asirinsa. Amaryar ƙarya da Zalangadi ya turo, da jin amaryar gaskiya ta taho, sai ta shige cikin gida ta tattara kayan ƙawa, aka buɗa mata hanyar bayan gida ta gudu. Ko za a kamo ta? Oho! Talle da ta ji kalangai na zuwa garkarsu, ranta ya yi fari, ta yi guɗa, ta gode wa Allah mabuwayin sarki. Kafin haka ashe har wata mata ta shigo ta shaida mata ta ga su Mai Baka a gidan mai gari, kuma har an ɗaura aure, kuma da Garba aka ɗaura shi. Waɗannan kalangai sun tabbata mata gaskiyar abin da matar nan ta faɗa mata. Cikin jin daɗi, ba a san sa'ad da matan da aka bari da ita suka sulale ba. Ƙarya ta yi kunya, gaskiya ta yi kaye, sai hamdala. Garkar Mai Baka ta rice da kiɗe-kiɗe, 'yan rawar taƙai suna saye da taguwan zaure ko a ce 'yar shara ko galha da wando tswala wanda hantsarta ta zala, kuma an yi mata 'yar feta kaɗan don 'yan rawar su bakita. Sa'annan kuma kowannensu yana saye da aɓalkada wadda ta kamo masa a kunne don kawai su ba da dariya. Kowannensu yana riƙe da kulki kamar masu korar jakkai. Sun yi layi suna gewayawa kwanar zaure, suna tafe suna zambo, kowa ya gane da wa suke. Wani lokaci kuma sai su kasu sahu biyu suna kallon juna, waɗanga a gabas waɗanga a yamma, ko kuma akasin haka. Suna jinjina kulakinsu, suna ƙwalawa a kan wanda ya tara musu kulkin. Wani lokaci sai su yi kamar su bugi kwiɓin abokin wasa, shi kuwa sai ya kaririye jiki wai ya ji bugu, ya yi kamar ya faɗi galala, duk cikin raha. 'Yan kallo duk an burge su, sai dariya suke ana ta nishaɗi. Wani lokacin kuma sai sahu ya barkace, ko dai a ƙwali kulki a ka ko a kwiɓin abokin wasa. Wanda bai taɓa kallon su ba sai ya zaci wasa ta barkwance musu, amma ina, ko sahu ya barkwance, kiɗin da rawar da aikin daidai suke, gwaninta ce, wasar gwanin sha'awa da daɗin kallo. 'Yan rawar suna tafe suna waƙa, suna ƙwala kulalensu ko kamanta ƙwala kulalensu a jikin junansu. Bugun kulki da rawa da kiɗi da waƙa tare suke hawa da sauka, suna waƙa suna cewa: Bikin Taruɗe sai ruɗaɗɗe, tafiya ba taka ba kana biɗar takalmi. Wani gaula fa ya yi kasada, mun ɗaga shi mun rabke shi, rundunarsa ta yi dabur-dabur, kwajja da mu muna karya shi. Rani mai shiga gari ba a so ba, kowa taya mu zai sha kashi. Arnan sun san halin mutum ba yau ba, sun san ta'annatinmu baya da fashi. Mu banƙare mu shaƙure mu karya mai zalunci, mu ne mazan dakan maza masu dafi, ba tun yau ba Tun azal aka san mu, ja da baya walla ba mu da daɗi, yau mun gama da ƙaton banza, cikin garinmu ba mu da muzi, Zalangadin ga ya daɗe bai zo ba, ko da ha maza ha mata muna iya kausai, komi tulinsa ko ƙatancinsa sai mu sa ya durƙusa wa jidali, jalla wanda ya yi rai ya yi mutuwa, shi ɗaya an madogara wallahi, muna na bara ko bana muna, maza na Harande akwai mu da ƙarfi, ka dawwama nan ne Baba Harande, namijin dakan maza ko sun ƙi. A dandalin cikin gari, 'yan rawar buzaye da Adarawa mazauna gari su ma ba a bar su a baya ba, su ma sun zo sun gwadi tasu ƙauna. Wani sha'iri a garkar Maigari ya baje kolinsa yana habaici-habaici, zambo-zambo, yana baza wata ƙasida daga ƙasidun Basakkwace don tausayawa talakawa yana cewa: Bismillahi zan yi kiran jama'a taro ku saurara ku jiya, kira ba don ku taho da faɗa sai don ku sa hankali ku jiya. Na roƙi Allah sau da yawa Allah ya sa kuwa za ku jiya. Na dubi dukkan ku jama'a na gan fahimtar ku da wuya, domin irin na zaman jama'a na yau wanda ya zan ya sauya. Mai arziki da shi shugaba na gan kuna shagali gaya, na lura kun yi ƙiba da yawa domin tuwon ku bai gaya. Wataƙila kun ci haram da yawa kun yo fisge ba gajiya, su gina masallatai da gida suna masu addin da murɗiya, su ce wa talaka ka yo sallah su koma gida su yi ta ƙulliya. Talaka a yau ba shi gaskiya don bai da ƙarfi na murɗiya, sun kafa dokoki da yawa don kare haƙƙin wasu su jiya. Mai arziki ko shi shugaba ba an yi doka ba don shi jiya, tilas talaka ka ɗau doka ko ko ka zan ragon layya. Talaka ka azurta wagga ƙasa amma fa ba shi ka moriya, su taka ƙafa wasu jakuna tilas su nemo cikin wuya. Idan babu zalun ba haɗama talaka ba zai ɗauka ya ce taitaya. Da Allah ya haushe ka ni'ima ba ya ce ka danne ta gaskiya, ba ya ce ka zanyin haramiya ba, Allah ya ce ka yi ta haɗiya. Manya mu zo nan mu sunsuna da ƙamshi cikinta na gaskiya, ba na yo ta don tozarta ku ba sai don talaka ya yi moriya. Da zurfi ramin mugunta mu bar cin haram kar mu sunkuya. Haka aka yi ta yi har dare, mata suka je ɗauko amarya aka kawo ta gidansu. Ladidi ta ga Talle, Talle ta ga Ladidi, suka rungume juna suna jin muwafaƙa, kowannensu gurinsa ya cika. Talle ta aurar da ‘yarta inda take so, Ladidi kuwa ta sadu da iyayenta bayan bigire mai yawa kuma ta auri wanda take so. Gida ya rikice da guɗa da kaɗe-kaɗen ƙwarya. Aka yi ta yin haka har tsakiyar dare. Garba ya yi sababbin abokai domin labarinsa ya bi gari, kowa na so ya ga wannan bajimi mai kwarjini da kuma ya auri Ladidi da kuma bikin aurensu ya zama abin tarihi a Girbasawa. Da aka watse, Garba ya shiga gida ya gaida Talle da Mai Baka. Ladidi kuwa tana ɗakinta ita da ƙawayenta, don haka da zai fita sai ya bi ta wajensu ya gaida su. Suka yi arba da Ladidi, ya ga ta ƙara kyawu cikin ruwan lalle sai sheƙi da ƙamshi take yi. Shi da 'yan matan amarya aka yi ta busa ba'a, ba a ko ƙyaƙƙyaftawa. Da ya kwatanci ya daɗe sai ya yi bankwana da su ya ce su kulle ɗaki tamo-tamo, yana dariya yana duban Ladidi, ita kuwa tana murmushi, ta gane ita yake ja. Da haka ya bar su ya koma ɗakinsa har da safe ya tafi gida Mai Kasuwa. A daren Malam Harande ya sa samari sintiri don kada a sake mamuwarsu. Yau bakwai ɗaya tun da aka yi auren Ladidi da Garba, an yi shagali a Mai Kasuwa, an yi kiɗe-kiɗe da bushe-bushe da raye-raye iri-iri. Yanzu komi ya lafa, sai angwanci kawai Garba da Ladidi ke busawa. Garba da Ladidi suka yi zamansu a Mai Kasuwa, zaman arziki ana ta mutunta juna kamar yadda zaman iyayensu yake. Zama irin wanda ba a la'akari da canjin rayuwa da Musulunci bai yarda da ita ba. Mai Baka na a garin, Sale ma yana tare da Garba. Garba ya tambayi Sale yadda zai yi da rayuwarsa tun da yanzu an ci nasara. Sale ya amsa masa bai sani ba.
Kuma nan da nan cikin damuwa ya tashi ya bar wurin. Garba ya yi tunani dole a yi wani abu a kan Sale, kada damuwa ta rinjayi ruhinsa, ya gane ƙarfinsa ya koma ɗaukar fansa. Da Sale ya fita, ya sami Mai Baka a zauren mai gari, ya keɓe shi gefe guda, ya yi masa tuni da ya yi wani abu da fatalwar Sale, ya huta da yawo kada ya zamo muguwar fatalwa. Mai Baka ya ce haka ne. Suka sami Hakimi Ango suka sanashe shi abin da ake ciki. Hakimi Ango ya ce lallai an yi tunani, don haka da sanyin safe ya kamata a koma ramin nan ko ma ga sauran Sale. Da safe aka tashi sai kangon ramin Mugu. Ana isowa wurin ashe kuwa Sale ya bi Garba. Garba ya nemi Sale ya kai su inda sauran gawarsa take. Da ƙyar Garba ya ciwo kan Sale da yake ba ya son ganin jikinsa. Sale ya gwada masa wurin, aka tattara ƙasansa wuri ɗaya, aka kulle su a wani farin ƙyalle, aka sa a tukunya, aka ɗauko shi zuwa Girbasawa, aka yi masa sallah, aka haƙa masa kabari, sa'annan aka rufe shi cikinsa. Daga nan Garba ya bar gidan Sale, aka sake yi wa juna jaje, jama'a kuma suka sake yi wa juna barka da fita Taskun Mugu gaba ɗaya. An ce Zalangade bai mutu ba a sakamakon raunin da ya samu, amma da ƙyar ya murmure. Uban Zalangade ya aza dukkan laifin ga Amshi Riƙa Mini, darekta, don wai ya wuce layin da aka ja masa. An kore shi daga aiki saboda wai bai ba Zalangade sahihiyar shawara ba. Gwai, kowa ya ajiye kuɗin riba, to dole ya ajiye na faɗuwa. Kowa dai ya san abin da ya faru dangane da kwaɗayin Zalangade na ya auri Ladidi. Yanzu dole Zalangade ya haɗiye kwaɗayinsa. Ai gaskiya baƙar magana ce, sai ta tsufa ake son ta. Tammat bihamdillah. Alhamdulillahi, an saurari karatun littafin Taskun Mugu. Wasu littattafan Bello Adamu Sokoto daga wannan zaure su ne: Gyaɗar Dogo, Jinin Kai, Mai Ruwa, Makwantar Mugu, Saniyar Ware, Sansan Zafiya, Shatu, Sojan Haya, Tanimun Magaji da Wake Guda. Kada a yi aiki da littafin ko sashensa don yin talla ko fim da makamancin haka, sai da izinin mamallakinsa. Ku sauko da littattafan daga tashar YouTube Zauren Velada Vision Enterprises, danna ƙararrawa domin a kawo muku su da wasu da kuke sha'awa da zarar an aza su. Ana samun littattafan a bugun takarda daga Bello Vision da bugun electronic daga okadabooks.com. Adireshin mu shiyar Gidadawa, Sokoto. Akwatin waya maikaidaredaji@gmail.com. Lambar waya 07080034300 da 07041330341.